Jannati. Akwai nafs allawama, zuciya ta yawan ta mai yawan zargi. Ana nufin zuciya ta muminin da malejin imaninsa bai kai na wa'yancan ba. Shi sau da dama zuciya za ta ruɗe shi, ta ja shi zuwa ga aikin saɓo, sai dai kuma da zarar hankalinsa ya dawo jikinsa, imaninsa ya komo masa, sai kuma ya dawo yana zargin kansa: to me yasa ma na yi kaza? La uqsimu bi yawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwama. Akwai kuma zuciya ta gama garin mutum, wanda shi in ta faɗi, in ta yi ruwa rijiya, in bata yi ba masai, wanda shi ba maganar imani ce ta ɗaɗa shi da ƙasa ba. Sawa'an ko da a cikin waɗanda suke tutiyar su musulmi ne, akwai wanda bai damu da me zan yi zuciyata ta haɓaka ba, me zan yi imani na ya haɓaka ba, shi kawai yana rayuwarsa ne haka da ka. To shi da wannan da ire-irensa, zuciyarsu ita ce zuciya ta ammara bisu, inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. To sannan kamar yadda muka sani, ya ƴan uwa, zuciya sirri ne na Allah. Duk ilimin mai ilimi bai isa ba ya hukunci akan abin da ke zuciyar mutum. To ballantana kuma jahilcin jahili. Kai ƙololuwa, hatta mala'ikun da Allah ya wakilta da rubuta ayyukan bayi ba su san abin da ke cikin zuciya ba. Zuciya sirrin Allah ce. An gane ko? Zuciya sirrin Allah ce. Shi yasa da Allah ya ce wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, wannan ikhtisas ne, yana keɓance kansa ne da sanin wannan. Malaman tafsiri suka ce ko mala'ikan da ke kula da ɗan adam bai isa ya san me ke cikin zuciyarsa ba. Shi yasa Allah zaka ga yana nuna wannan sirri ne nasa: qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Ko ku bayyanar da abin da ke cikin zukatanku ko ku ɓoye, Allah kaɗai ya sani, subhanahu wa ta'ala. Shi yasa wani rana an je jihadi, Usama ɗan Zaidu, bayan an yi aran gama da kafirai, wani kafiri yayi wa musulmai barna, ya kashe mutane da yawa. A ƙarshe Usama da wani sai suka yi masa ƙofar rago, sai da suka zara takobi za su kashe shi, sai ya kalma shahada. Sai Usama ɗan Zaidu, shi ɗaya mutumin Madina, sai ya ƙyale shi, Usama kuwa sai ya sare shi. Da aka dawo Madina ana ba Annabi labarin abin da ya faru a yaƙi, sai Usama yake cewa ai ni kuwa na kaza kaza kaza, bayan ya barna muka yi masa ƙofar rago, da ya ga zan kashe shi sai ya ce la ilaha illallah, sai kuwa na sare kansa. Sai Annabi ya ce a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah? Ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah kuma har kake faɗa? Sai Usama ya ce da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ai ya faɗe ta ne dan in ƙyale shi, ya faɗe ta ne dan tsoron mutuwa. Sai manzo Allah ya ce hala shaqaqta an qalbihi? Ka tsaga zuciyarsa ne ka gani? Kaga baka tsaga zuciyarsa ka gani ba. Ma'ana wannan yana tabbatar da cewa abin da ke cikin zuciya ba wanda ya san shi sai Allah subhanahu wata'ala. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna zuciyarsa sau uku, yana attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, yana ishara zuwa ga zuciyarsa. Abin da yasa na kawo mana wannan istitradan, saboda duk abin da ya shafi zuciya, to kada ka yi azarbabin yi wa mutane hukunci a kansa. Wannan gonar Allah ce, ba ka yin hukunci akan niyoyin mutane. Zuciya Allah ya aje ta a jikin mutane don ta zame masa wani akwatin sirri, shi kaɗai yake kallanta. Yau da dama mutum zai yi aiki a zahiri, amma zuciyarsa tana nuna saɓanin abin da ya aikata a fili. Shi yasa manzo Allah ya faɗa a hadisi ingantacce: inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, walakin inna ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya kallon kyan jiki ko kyan fata ko kyan tufafi idan zai ba da ladan aiki. A'a, yana kallon zukatan bayi ne, sannan kuma ya haɗa da abin da suka yi na aiki na zahiri, to a haka yake ba su sakamako. Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi zukata suna da cututtuka, kuma ya faɗi kaɗan daga cikin nau'ukan cututtukan zuciya. Na daga cikin zukatan da Allah ya tabbatar da cewa suna da cuta, zukatan munafukai. A farkon Suratul Baqara, Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin, yukhadi'una Allah wal ladhina amanu wa ma yakhda'una ko ma yukhadi'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Sai ce fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada wa lahum azabun alimun bima kanu yakdhibuna ko yukadhibun. Lallai daga cikin mutane akwai waɗanda suke cewa mun imani da Allah, mun yi imani da ranar lahira da baki, Amma Allah ya ce wa ma hum bimuminina, duk da haka ba muminai ba ne. To ina matsalar take? A ina aka samu akasi? Sai Allah ya ce fi qulubihim maradun, saboda a cikin zukatansu akwai cuta. Fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu wata cutar akan wacce suke da ita a da. Walahum azabun alimun, kuma azaba mai raɗaɗi tana nan tana jiran su. Bima kanu yakdhibuna ko yukadhibun a wata ƙira'a, sakamakon abin da suke na ƙaryace-ƙaryace a cikin maganganunsu tsakaninsu da mutane. Shine ma'anar yakdhibuna. Domin yana daga cikin ɗabi'un munafurci, abin da ke tabbatar da ciwon zuci shine magana da ƙarya. Mutum ya zama cewa duk lokacin da zai yi magana ta mutum da mutum sai ya sa ƙarya. La'alla labari ake a majalisa, ya kawo wani labari yana so ya ƙara wa labarin gishiri ai dariya, sai ya yi ƙarya. La'alla wani abu ne ya faru tsakanin wani da wani, yana da saɓani da ɗaya, amma yana da fahimtar juna da ɗaya, yake so ya goyi bayan ɗayan, sai ya sa ƙarya. Ballantana uwa uba yanzu a zamani muke na siyasa, idan mu ya rufe akan siyasa muna iya komai. Kana iya mai da baki ya zama fari, kana iya mai da fari ya zama baki, kamar yadda haka 'yan siyasa suke faɗa a zamanance cewa rukunnan siyasa guda biyar ne, daga cikinta akwai ƙarya, dole sai ka yadda za ka yi ƙarya. To wannan ƙarya Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana cutar zuciya ce, kuma tana daga cikin abubuwan da suke warware imanin mutum. Ko da ba su mai da shi kafiri ba, to amma za su sa shi ya zama fasiki, ya zama malejin imaninsa bai kai irin yadda ya kamata ya kai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, thalathun man kunna fihi kana munafiqa. A wata ruwayar, arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa, wa man kanat fihi khaslatun minhun kanat fihi khaslatun minan nifaqi hatta yada'aha. Ɗabi'u guda uku duk wanda ya haɗa su ya zama tsantsar munafiki, ko ɗabi'u guda huɗu duk wanda ya haɗa su cif cif da cif cif ya zama tsantsan munafiki. Amma wanda bai cika duka ba, ya ɗebi wasu ya bar wasu, to yana da ɗabi'un munafurci har sai ya warke ya daina. Wanda Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa cuta ce. Na daga ciki manzo Allah ya ce idza hadatha kadhab, in dai zai magana ko zai ba da labari to sai ya sa ƙarya. Da haka ya ƴan uwa, ƙarya a cikin zancen yau da kullum alama ce ta ciwon zuciya, sannan kuma alama ce ta munafurci. Kamar yadda na faɗa kafin in fara jero mana cututtukan zuciya, cututtukan zuciya malamai sukan kasa su gida biyu. Akwai adda'ul hissi, akwai adda'ul ma'anawi. Akwai cutar zuciya wacce ido ke gani, akwai cutar zuciya wacce ido baya gani. A lokacin da malamin addini zai magana akan cututtukan zuciya, to zai magana ne akan cututtukan zuciyar da ido baya ganin su, amma kuma tabbas akwai su, saboda mafi sanin kowa shi ya tabbatar da su shine Allah subhanahu wataala. Akwai cuta ta zuciya wacce likitoci suna gani, wannan ƙaramar cuta ce, duk da mu 'yan adam mun san haɗarinta. A cikin cututtukan da ake shawo magani, cutar zuciya tana daga cikin mafi haɗarin cuta. Da zarar an ce wane zuciyarsa tana da ciwo ko ya kamu da ciwon zuciya, to a mafi yawan lokaci ma ƙidan ya masa lissafin mutuwa ake, domin a kowane lokaci zai iya mutuwa. Akwai abin da ake kira heart attack, wanda mun sani matsalar ciwon zuciya ba kamar ma sauran ciwuka ba ne a wani lokaci wanda suke bin mataki-mataki. Ita zuciya a yau tana kamuwa da ciwo kuma a yau ta kashe ka. A sakan ɗaya za ta kamu da ciwon kuma a sakan ɗaya ka mutu. To da haka cututtukan zuciya kamar yadda na faɗa iri biyu ne, amma duk da muna ganin haɗarin wadda ido ke gani, amma wallahi ba su ne masu haɗari ba, wanda ido baya ganin ya fi haɗari. Cutar da za a ce zuciyarka tana ciwo, ta kumbura, ko bugawar numfashinka ya ƙaru ko ya ragu, duk a je likitoci su ma hoto su baka ƙwayoyi ka sha ka warke, wannan mai sauƙi ce. Abin da yasa ɗan adam yake ganin haɗarin wannan saboda mutuwa, ɗan adam baya son mutuwa. To amma mutuwa ta zama dole, ko da ciwon zuciya ko ba ciwon zuciya sai an tafi. To duk abin da ya zama dole kuma ba za ka iya hana shi ba, in kana da wayo bai kamata ka ɓata wa kanka lokaci a kansa ba. Yanzu kaga a ce mu zauna muna tsoron mutuwa muna ta kuka yaushe za ta zo, wannan ba shine abin da ya fi muhimmanci ba. Kukanmu ba zai hana ta zuwa ba, rashin kukanmu ba zai sa ta zo da wuri ba, kukanmu da wuri ba zai sa a ƙara ta ba. To kaga wannan ɓata lokaci ne. To abin da mai tunani mai hankali yake ganowa shine, to menene abin da ni zan iya tackling ɗinsa, to bari in yi maganinsa, in yi abin da nake iyawa.
Waccan cutar Allah subhanahu wata'ala ya wakilta likitoci su ba mu magani a babinta. Wannan kuma cutar ta biyu wacce ido baya ganinta, ta zuciya, ita kuma Allah ya wakilta annabawa ta hanyar wahayi da masu wa'azi su ba mu maganinta. Daka malamai suka ce wannan cutar ta fi haɗari, sannan kuma maganinta ya fi mahimmanci, domin maganinta da warkar da ita Allah da kansa ya ɗauki gabara ta hanyar saukar da wahayi da kuma aiko annabawa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce: ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatan lil mu'minin. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah ya ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum, ku saurara ku ji, wa'azi ya zo muku daga wajen Ubangijinku, wa shifa'un lima fis sudur, da kuma warkarwa dangane da cututtukan zuciya, wa hudan, kuma da shiriya, wa rahmatun, da kuma jin kai, lil mu'minina, ga masu imani. Menene wannan? Shine Qur'ani da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da Allah ya aiko shi da shi. Sai Allah ya ce: qul, ka ce da su, bi fadlillahi, da wannan gagarumar farala ta Allah, wa bi rahmatihi, da kuma jin kansa, fa bidhalika falyafrahu, da wannan ya kamata su yi farin ciki, huwa khairun mimma yajma'un, ya fi musu alheri sama da dukkan abin da za su tara. Da haka ga dukkan mai hankali da tunani, a lokacin da ake magana akan cututtukan zuciya, ya kamata ka kasa kunne ka ji, domin akwai haɗari ba kaɗan ba. Dan mutum ya mutu da heart attack zai iya shiga aljanna farar ɗaya, ko ba haka ba? Kai zuciyarka ma ta fashe, ka yi amanta, ka yi fitar da jini, ka mutu a haka, in ka je sai ka shiga aljanna farar ɗaya in dai da imani. Amma akwai cututtukan zuciya wanda ido baya ganin su, wacce za ka iya mutuwa da ɗaya daga cikinsu, wallahi ba za ka shiga aljanna ba abadan. Bari mu ɗauki ɗaya daga ciki, cutar girman kai, wacce ko shakka babu cuta ce daga cikin cututtukan zuciya. Ita ce cuta da aka fara saba wa Allah da ita, da shaidan yawa Allah girman kai ya ƙi sujada ga Annabi Adam. Malamai suna cewa girman kai shine zunubin farko da aka fara wa Allah. Ita ce cutar da ta ja kafirai suka ƙi imani da annabawa, suka ƙi sallama wa gaskiya. In fi sudurihim illa kibr ma hum bibalighi. Ubangiji ya ce ba komai ne a cikin zukatansu ba face girman kai, kuma abin da suke so su kai gare shi ba za su kai gare shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari ya ce: la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqalu habatin min kibr. Wallahi ba zai shiga aljanna ba wanda a zuciyarsa akwai daidai da ƙwayar komayya ta girman kai. Sahabbai hankalinsu ya tashi, suka firgita, suka shiga damuwa. Wannan sai ya kalli jikinsa, wannan ya sha tufafi mai tsada, wannan ya sa takalmi mai tsada, wannan ya sa ya hau abin hawa na alfarma. Su ce: ya Rasulallah, inna ahadana yuridu an yara thawbahu jamilan wa na'alahu jamila, a hadha min al-kibr? Ya ma'aikin Allah, ɗayan mu yakan so ya ga rigarsa kyau kyakkyawa, ya sa rigar da duk a cikin taro ba wanda ya sa irin tasa. Mutum yakan so ya ga ya sa takalmi ba wanda ya sa irin nasa a cikin taro. Shin wannan ma yana daga cikin girman kai? Sai manzo Allah ya ce: la, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne, mai ado, yana son kyau, yana son ado da tsafta. Sai manzo Allah ya ce: al-kibru batarul haqqi wa ghamtun nas. Girman kai wulaƙanta mutane da kin karɓar gaskiya. To kaga wannan cuta ce. Yanzu ba wata na'ura ta scanning ko ta x-ray wacce zaka je a auna zuciyar mutum a ce wani akwai girman kai a zuciyarsa. Ba likitan da ya isa, ballanta na ya baka wata ƙwaya ce bari ya sassaɓe maka ita. Yau da dama kana da girman kan ma baka san kana da shi ba. To amma manzo Allah ya riga ya gama mana lissafi, ya gama mana definition, ya gama mana ta'arifi alkamil, aljami, almani, ta'arifin da babu ragi babu daɗi a cikinsa. Ka kalli kanka da kanka, balil insanu ala nafsihi basira. Girman kai wulaƙanta mutane da ƙin karɓar gaskiya. Ita gaskiya za ta iya fitowa daga wanda yake sama da kai, za ta iya fitowa daga sa'anka, za ta iya fitowa daga ƙasanka, za ta iya fitowa daga bakin ɗanka, za ta iya fitowa daga bakin matarka, za ta iya fitowa daga bakin yaronka na kasuwa. Abin da kawai ake so ya yi maka salo mai kyau wajen gaya maka, ya ɗau usulubin ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, ya ɗau salon wa faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. To amma a duk lokacin da za a gaya maka gaskiya ka ce wannan ne ma zai gaya min, a rasa ma wanda zai gaya min sai suwa ne.
Irin yadda Fir'auna ya gaya wa Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna, anu'minu li basharaini mithlina wa qaumuhuma lana abidun. Yanzu in ma za mu yi imanin sai mu da mutane irin mu, bayan ma kabilar su bayan mu ne. To da haka ya ƴan uwa, mu kalli wannan. Yana daga cikin alamomin girman kai mutum ya zama bai da kyakkyawan mu'amala da mutane, kowa ya ne masa kallon wanda bai isa ba. To wannan alama ce ta girman kai. Dan adam sai ya fahimci wannan kuma sai ya ƙoƙarin gyarawa. Duk lokacin da aka faɗi gaskiya, ka kalli gaskiya a matsayinta na gaskiya, kar ma ka kalli mai faɗar. Shin abin da ya faɗa gaskiya ne? Da yawan mutane sun ki karɓar gaskiya saboda mai faɗar gaskiyar ƙila sun saba da shi. To ita gaskiya, in kai ka girmi mai faɗarta, ita kuma ta girme ka. Gaskiya sifar Allah ce, suna ne daga cikin sunayensa, kuma alkawarinsa ne sai ya ɗora ta akan ƙarya, ko ba daɗe ko ba jima. Yana daga cikin cututtukan zuciya, ya ƴan uwa, cutar hasada. Menene alhasad? Alhasadu tamanni zawali ni'matil ghair. Ka rinka fatan abu da wane ya samu ya rasa, ko da kai ma ba za ka samu ba, ko ba za ka samu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce, yace haƙiƙa cutar al'ummomin da suka gabace ku ta suɗaɗo ta shigo cikin ku, kuma ita ce mai askewa, amma ba mai aske gashi ba fa, mai aske addini. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce hasada. A wani hadisi ya ce iyyakum wal hasad, a hirɗinku da hasada, fa innal hasada ta'kulu al hasanat kama ya'kulu an-nar al hatab. A hirɗinku da hasada, dan hasada tana dawowa ta cinye kyawawan aikin mutum yadda ka san makamashi wuta ruwa take, abin da makamashi yake cin wuta. Da haka ya ƴan uwa, mu sani duk wata ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya wa ne, ɗayan biyu ne: ko dai ya san ya cancanci ya masa, ko kuma ya yi masa ne don ya jarraba shi, wanda a cikin jarraba shin kai ma akwai taka jarrabawar. Domin da zarar ka ji cewa dan me wane ya zama wani, dan me wane ya samu kaza, dan me wane ya fi ni da kaza, ko ka shiga babin hasada. Yanzu ba wai da wane kake faɗa fa, da Allah kake faɗa. Yanzu kai kana ganin Allah ya yi abin da bai dace ba, kaza ne ya dace ba kaza ba. To kaga wannan kuma baya daga cikin ladabi a ce wai kai zaka gaya wa Allah abin da zai yi. Yanzu ka gwada ɗanka da ka haifa ya isa ya ce ma ga abin da za ka yi, ballantana kai ubangijin da ya halicce ka. To da haka ya ƴan uwa, mu sani cewa hasada cuta ce daga cikin cututtukan zuciya. An tambayi Hasanul Basari, a ya hasudul mu'min, mumini yakan yi hasada? Sai Hasanul Basari ya ce ma an saka ikhwata Yusuf, mamakin kai mai tambayar da kamanta da ƴan uwan Annabi Yusuf. Wani yana ganin shi kullum a sahun gaba yake a sallah, wani yana ganin kila ma shine liman, wani yana ganin kila shine ma malami akan teburi yana karantarwa, yayi tsammanin ba zai hasada ba. Muminai ma suna hasada. Ƴan uwan Annabi Yusuf akwai malaman da suka ce annabawa ne. Duk ayar da ta ce wal asbat a Qur'ani, qul amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat. Asbat ɗin nan duk malaman tafsiri sun ce ‘yan uwan Annabi Yusuf ne, ‘ya'yan Annabi Yaqub su 12. Cewa wa ma unzila alaihim yana nuna su ma annabawa ne jumlatan. Duk da wasu malamai suna ganin a'a, ana nufin abin da aka saukar wa wani kaso na cikinsu kamar Yusuf. To amma dai ma a cikin malamai akwai wanda ma har fa sun kai su ce da ‘ya'yan Annabi Yaqubu annabawa ne. To amma duk da haka ka kalli abin da suka yi wa ɗan uwansu Yusuf, me ya jawo? Hasada. Kuma babansu Yaqub ya faɗa masa wannan, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaytana lil insani aduwwun mubin. To da haka hasada tana daga cikin cututtukan zuciya, kuma mumini yana iya yi. To in kwa mumini na iya yi, ina kuma ga wanda ma bai kai mumini ba? Shi yasa kullun yana daga cikin addu'o'i na ƙwarai ga wanda mutum zai rinƙa wa kansa shine ya rinƙa roƙon Allah ya tsarkake masa zuciyarsa, ya kare shi daga hasada ga kowa. Kai wa kowa fatan alkhairi kamar yadda kake yi wa kanka. Yana daga cikin cututtukan zuciya cutar sha'awa. Cutar sha'awa, idan na ce cutar sha'awa, duk ɗan adam yana da sha'awa. Zuyina linnasi hubbu shahawat minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara har izuwa ƙarshen aya. To amma idan aka ce sha'awa ta zama ta cuta, shine abin da bai kamata ma ya motsa sha'awarka ba, kai yana motsa sha'awarka. Yanzu kila mutum ne ɗan kasuwa ko mai kanti, mace za ta zo kawai ta ce ba ni sabulu, kalmar ba ni sabulu kawai sai ta sa shiga.
To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce da mata, ko da a ce suna da ɗabi'ar rangwada, wanda ɗabi'ar rangwada ɗabi'a ce ta mace, in mace ma ta zama ba ta da ita, abin a aibata mata ne. To amma a lokacin da Allah subhanahu wataala ya halatta wa mace ta yi mu'amala da wani namijin da ba nata ba, sai ya ce to ta san maganar da za ta faɗa. Ko da mai ɗabi'ar rangwada ce, to in ta zo magana da mijin da ba nata ba, ta tsaya ta yi magana sak, ta tsayar da muryarta sak. Ubangiji ya ɗauko lissafi daga babban gida da manyan mata, ya ce: ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytun fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Malaman tafsiri sukan fassara fi qalbihi maradun ay maradu shahawa, mai larura ta cutar sha'awa a zuciya. Shine sai kaga mutum ya girma shekaru da yawa, ya kamata a ce yayi sallama da duniya ta ɓangaren wannan, amma ka samu babban mutum ya dawo yana bin yara 'yan ƙanana. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mutum uku Allah ba zai kalle su ba kallo na rahama, ba zai musu magana ba magana ta rahama, ba zai tsarkake su daga zunubansu ba, kuma azaba mai raɗaɗi tana nan tana jiran su. Daga ciki akwai shaikhun zani, mutumin da shekarunsa sun ja ya tafi, amma kuma yana da abin da Bahaushe yake cewa budurwar zuciya. To da haka yana daga cikin cututtukan zuciya cutar sha'awa. Da haka mi taka tsantsan da wannan. Dan adam yana da sha'awa, amma duk sha'awa tana da limit, tana da geji da iyakar da shari'a ta aje ta. Sha'awar ka in a cikin halal ne ba abin a aibanta maka ba ne, amma idan a cikin haram ne to ta zama sha'awar cuta, wannan kuma ya zama abin aibantawa a tattare da ɗan adam. Yana daga cikin cututtukan zuciya, ya ƴan uwa, shine cuta ta ganin ƙyashi. Ganin ƙyashi, ganin ƙyashi a Hausa yana kama da hasada, amma kuma suna da ɗan bambanci. Shi ganin ƙyashi shine ba ka so wane ya samu amma kai kana so ka samu. Shi ko hasada ba ka so wane ya samu ko kai ma ba za ka samu ba, duk a rasa, duk a rasa. To ita ma wannan cuta ce daga cikin cututtukan zuciya da Allah subhanahu wata'ala ya hana mu, domin shi kuma illar wannan shine yana sa ba za ka taɓa gode wa Allah ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce: wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, lirrijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabun was'alu Allah min fadlihi inna Allah kana bikulli shay'in alima. Ubangiji ya ce kada ku yi taɓa burin abin da wani yake da shi kuma ku samu, ba fa wai shi ya rasa ku samu ba, a'a, yana da shi kuma ku samu irin sa, kan ku yi haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito mana da abin fili a hadisi, ya ce: la tanzuru ila man huwa fawqakum wanzuru ila man huwa dunakum ko asfala minkum a wata ruwayar, fa innahu ajdaru alla tazda'u ni'matallahi alaikum. Kada kullun ka rinka kallon wanda ya fika, domin matuƙar kana kallon wanda ya fika to ko shakka babu ba za ka gode wa Allah a ni'imomin da ya maka ba. Amma in ku kana kallon wanda ka fi, to kullum sai ka rinka gode wa Allah, ai kai ma in wani ya fi ka, kai ma ka yi me, ka fi wani. Kuma haka daman duniya take, ba za ta taɓa zama daidai da daidai ba. To da haka cutar ƙyashi, ya aka yi wane ya samu kaza ni ma sai na samu, wannan galibi yana jawo mutane su yi ta gasa a cikin abin da bai kamata su yi gasa ba, su yi ta gaba a cikin abin da bai kamata su yi gaba ba. Wane ya canja mota, a madadin ka yi masa murna sai ka ji haushi. Wane ya gina gida sama da naka, a madadin ka yi masa murna sai ka ji haushi. Jin haushin ka baya sa ka samu. Kawai tayarwa da kanka hankali za ka yi, ka hana wa kanka kwanciyar hankali, ka kasa gode wa Allah, kuma kai ta bakin ciki akan abin da aikin banza ne. Shi ɗin da ya samu ba dabararsa ce ta bashi ba, Allah ne ya bashi. Yo wani zaka ga in dabara ce ka fi shi dabara, in iya hanyoyin nema ne ka fi shi sanin su, to amma haka Allah ya ga dama. Da haka irin wannan kyashin shine abin da mutanen Makka suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba wai ya rasa su samu ba, ya rasa ba wai ya rasa su rasa ba, ya rasa su wani daga cikin su ya samu. Wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Suka ce me yasa Allah da zai turo zai saukar da wannan Qur'anin bai zaɓi wani daga cikin mutane ya bashi ba a cikin manyan garuruwanmu kamar a Makka da Ta'if, sai ya zaɓi Muhammadu maraya Ba ɗan kowa ba, ba ɗan sarauta ba, ba kaza ba, ba kaza ba. Sai Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik? Tambaye su, su suke raba arzikin Allah ne ko shi yake da iko ya raba kayansa? Sai Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Mu muka kasa musu ma yadda za su rayu a duniya. Ka zama kaza ba zaɓin ka ba ne, Allah ya kai ka. Da ka wayi gari ka ganka a kasuwa, ba a kai ka jami'ar Bayero ba, an aje ka can da alli, ba dabarar ka bace, ba iyawarka bace. Da ka wayi gari ka ganka a kasuwar ma a Kurmi, baka tafi Singa ba, ka ganka a Ƙofar Wambai, baka tafi Sabon Gari ba, ba dabarar ka bace. Wani zaka ga iya yunƙurinsa ya je waje kaza, amma wallahi kaddararsa bata kai shi wajen ba, ba zai je ba. Sai ai ta attempting, abin yana rushewa, ai ta attempting. Wani zaka ga yana da ɗan uwa a Abuja, kila ɗan uwan nan nasa a ma'aikata kaza shine mai lasi, in ya ce a bada aiki kowa ma ana bayarwa, amma shi ya kai takaddun, ya kai takaddun, a ce sun bata, sake turo su, ya sake tura, sun bata, turo, ya sake tura, da haka ai marita. Sai wata rana ya zo kuna hira a falon sai ce kai wani, amma ba yadda ban ba. To kaddara ce bata kai ka ba, kuma ba za ka ba. Ko kai kake rubutawa a ɗauka, billahi lazi ba za ka rubuta a ɗauke ka ba saboda kaddara. Da haka mu muna yin abin da muke iyawa ne, amma Allah ya gama rubuta komai akan abin da zai faru. Kar mu rinka bata wa kanmu lokaci akan abubuwan da mun san ba mu da iko akan su, Allah ke da iko akan su. Ubangiji ya ce wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sikhriyan wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Mun ɗaukaka shashin ku ne akan shashi dan wasu kila su waɗansu ba'a ko su waɗansu izgili ko su wasu kallon hadarin kaji, amma dai su sani jin kan Ubangiji ya fi duk wani abu da ake tarawa a rayuwar duniya. Yana daga cikin cututtukan zuciya, ya ƴan uwa, shine rashin fahimta. Abin da ya kamata ka fahimta amma ba za ka fahimta ba. Abin da ya kamata ka gane amma ba za ka gane ba. Abin da ya kamata ka ɗauke shi da sauƙi amma ka kasa ɗaukarsa da sauƙi. Wannan ba ƙaramar cuta ba ce daga cikin cututtukan zuciya, amma galibin kafirai sun fi yin ta, sai kuma masu yawan ayyukan sabo, masu yawan ayyukan sabo. Ubangiji ya ce wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. A wata ayar ya ce sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushdi la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila dhalika bi annahum kadhabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Rashin imani ga Allah yana sa mai wayo ya zama daƙiƙi, ya zama bigidaje, ya kasa ganewa. Kuma yakan sa tension kaɗan na rayuwa in ya same shi, abin da ya same ka kai sakamakon musulmi ninkin ba ninkinsa ka kwana lafiya, amma shi rabin rabinsa in ya same shi, rabin rabin wanda ya same ka in ya same shi ba zai iya kwana lafiya ba. Kun san me yasa? Saboda zuciya ba ta da kyakkyawar alaƙa da Allah. Ba kuma abin da yake wanke wannan daudar zuciya ya tsabtace ta ya sada ta da Allah subhanahu wata'ala sama da imani, sai kuma kiyaye zikirin Ubangiji, kama daga sallah, karatun Alkur'ani, zikirin safiya, zikirin yamma. To waɗannan suna sa dukkan wata damuwa ta duniya, dukkan wani abu da ya zo a duƙunƙune, sai kaga Allah subhanahu wata'ala ya fayyace maka shi, ya ganar da kai shi, to sannan kuma ya sauƙaƙa maka shi. Kamar yadda ya ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. In dai za ku kiyaye dokokin Allah, to shi kuma Allah zai sa muku wata na'ura a zuciya, ita ce furqan, allati tufarriquna biha bainal haqqi wal batil, wanda duk wani abu da aka cunkuso maka aka nado maka shi, sai Allah ya waye maka da kai. Bari in ba ku misali wanda da yawa daga cikin 'yan kasuwa sun san irin wannan. Da yawa daga cikin 'yan kasuwa zaka samu mutum an shiryo masa wata kitimurmura ta fi wannan, an tsallake gada 99 sai an zo cikon ta 100. Wani kawai a rana sai Allah ya hana shi bacci, zuciyar ta ƙi kwanciya, saboda yana da kyakkyawar alaƙa da Allah ta imani, kyakkyawar alaƙa da Allah ta zikiri, kyakkyawar alaƙa da Allah ta kaza. Wallahi kawai sai gari ya waye ka zo ka ce kai, ni dai harkar nan ban yarda da ita ba.
Awa ɗaya za ka zame kuɗinka, awa ɗaya 1000 za su rufta. Me yasa? Saboda kana da kyakkyawar alaƙa da Allah. Wayanka ba shine zai fitar da kai daga irin wannan haɗarin ba. Domin saninmu ne, mafi yawancin 'yan damfara, duk wani wayo da kake takama da shi suna da shi, ɗoriya akan wanda kake da shi suke da nasu. To amma Allah Maɗaukakin Sarki kaɗai shi yake ganar da kai abubuwa cikin al'amura na rayuwa, sai ka ga Allah yana tsallakar da kai daga cikin muggan haɗura da waɗansu suka fada. Sai wani ya zo yana mamakin ya aka yi wane ya fita, ya aka yi wane ya fita. To haka nan idan muka dawo babin asara, da yawa za ka ga mutane sun samu kuɗi da yawa, an yi shekara 20 ana samun riba, shekara 10 ana cin gararuma, ana cin abin nan zahama. Amma shekara ɗaya Allah zai jarrabe ka. Amma a wannan shekarar da ka game da jarabawa, in ba a yi wasa ba, shekara hawan jininka kenan. Shekara kaza, duk shekara sai ya ci riban miliyan 100 ko miliyan 200 ko kaza. Amma shekarar nan kaɗai sai Allah ya gwada shi, sai aka hana shi riban miliyan 100, sai kuma aka raga cikin nasa, sai aka kwashe 50. Amma a shekarar shi kenan lissafinsa ya wargaje. Haba, haba ɗan adam. Bahaushe ya hikima ya ce da hannun da ya irga riba shi yake irga me? Asara. To amma me yasa ba mu shirya karɓa asara ba? Saboda zuciyarmu ce take da rauni sakamakon rashin kyakkyawar alaƙa da Allah, alaƙa ta imani, alaƙa ta tunawa da Allah. Za ka ga wani mutum an ba shi duk abin da yake buƙata a duniya, amma wallahi da zai samu kwanciyar hankalin da kake ciki, zai iya fita daga duk abin da yake da shi na duniya don ya samu nutsuwarka. To menene abin da ya bambanta tsakaninka da shi ta fuskar nutsuwa? Shine alaƙa da Allah kawai. Da yawan mutane sun ɗauka cewa samun kuɗi shine huce haushin rayuwa, samun mulki shine huce haushin rayuwa. Wani tsohon kwamishina a jihar nan ya taɓa bani labari, tun lokacin Bata, Bata, wanda mun san Bata ko? Roundabout ɗin nan na Bata yana daga cikin roundabout masu go-slow a Kano. To wata rana an ɗauko wani gwamna a irin su biliyan ɗin nan ta gwamnoni wacce suke shiga rububi su ɓuya. Wallahi an zo roundabout ɗin nan kawai sai wani gwamna ya ga wani talaka a kwance a tsakiyar roundabout ɗin nan tsakar rana yana sharar bacci. Sai taɓa wannan kwamishinan, sai ya nuna masa, ya ce wannan mutumin duk wannan garani yake bacci, mu ga mu a gidan gwamnati a cikin AC ba a ɗauke wuta. A da fa sama da shekara 20 nake baku labarin wannan gwamnan, ba ne yanzu ba ne, wallahi shekara 20 baya. Ya aka wannan mutumin ya samu bacci? Shi a wannan lokacin wani lokaci baya iya bacci a Kano, sai ya tafi Kaduna, sai ya tafi Abuja. A gidan gwamnati a tsutsula ma allurai, amma da baccin ya kama shi lu allura ta sake shi tiryan gandan zai watsake. Amma ga talaka ba kuma ga kuɗi a gida, ga su a waje, abinci sai irin wanda yake so, kaza kaza kaza. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata, in ban manta ba Sufyanu Sauri, yake cewa, ya ce muna da wata nutsuwa a zuciyarmu, wallahi da masu mulki sun san da ita kuma sun san za su iya kwatatta da ƙarfin takobi, wallahi sai sun yaƙe mu. Aka ce ala gafata malam, wace nutsuwa ce kuke da ita haka, bayan wani lokaci kana kwana baka ci ba, ga rigar ka tsumma, ga kaza? Yace ita ce natsuwar yadda da Allah da imani da shi da kwanciyar hankali. Ka shiga gidanka ba ka da kuɗi a banki, ba ka da shi a bankaɗe, kuma kai baccin kalami lafiya, ba wanda ya tsaya ma a rai, baka damu da kowa ba. Wanda ya samu ruwansa, wanda ya rasa ruwansa, kai ta kanka kake. Wannan ita ce tsantsar rayuwa. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana zaune a masallaci, sai ya ce da sahabbai: yadkhulu alaikum rajulun min ahli aljanna. Wani mutum zai shigo, dan aljanna ne. Shi mutumin bai ji ba, ya shigo ya zauna. Abdullahi dan Amr dan As yana wajen. Washe gari a irin wannan lokaci ana zaune a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya sake nanata ya ce yadkhulu alaikum rajulun min ahli aljanna, wani mutum dan aljanna zai shigo. Sai aka ga wannan mutumin na jiya ya sake shigowa. Washe gari manzo Allah a irin wannan lokacin ya sake cewa dan aljanna zai shigo, sai aka ga wannan mutumin ya shigo. To Abdullahi dan Amr dan As ya ce to wannan abun akwai bayani, sai na bi diddigin na gano me ya faru, me sirrin. Bayan an tashi an watse, sai ya bi wannan mutumin gida, sai ya ce masa dan Allah bawan Allah, ina so ka dan bani masauki in dan kwana a wajenka, mun dan samu saɓani ne da mahaifina, idan ya huce zan koma gida. Sai ya ce ba laifi, zo ka kwana. Shi ko ya je masa leƙen asiri ne ya ga ibadarsa.
Shin da daddare baya bacci ne sallah yake? Shin da rana kullun azumi yake? Shin yaya yake? A ce annabi ya baka aljanna sau uku, ai ka san wannan ba abun wasa ba ne. Abdullahi dan Amr dan As ya ce ya bani wajen kwana, muna kwance da shi. In dare yayi sai in ki bacci in ga yaya rayuwarsa take da daddare, shin zai ki bacci ya tashi ya ta sallah? Sai in ga idan ya tashi sallah, sallar da yake mata wata fita sa. Haka ne masa har sau uku. Da rana sai in lura in ga yaya azumin sa, sai in ga yana cin abinci, na ma fi shi yawan azumi, na ma fi shi yawan azumi. To a rana na uku shine sai Abdullahi dan Amr dan As ya ce masa, bawan Allah, a gaskiya in gaya maka, ba saɓani muka samu da mahaifina ba. Sau uku ne annabi yana cewa ɗan aljanna zai shigo, sai in ga kai ka shigo. Dan Allah ka gaya mun wace ɗabi'a kake da ita ka samu wannan daraja. Yayi tunani, yayi tunani, sai ce to sallah ta da yadda ka gani haka nake, ba ragi ba daɗi. Azumi na normal yadda ka gani, ba ragi ba daɗi. Kuma mu'amala ta da mutane kullum haka, ba ragi ba daɗi. Yace amma na san ina da wani abu ɗaya, ban taɓa kwana da daddare na wayi gari da haushin wani musulmi a zuciyata ba. Abdullahi dan Amr dan As ya kalle shi ya ce to da wannan kafi da yawa daga cikin mu, da yawa daga cikin mu. Kaga annabawa saboda sanin kima da darajar tsarkin zuciya. Annabi Ibrahim uban annabawa, cikin abin da yake wa Allah magiya da shi shine, Allah kada ka kunyatar da ni ranar da zaka tashi bayanka, ranar da dukiya da 'ya'ya ba za ta yi amfani ba sai wanda ya zo maka da lafiyayyar zuciya, salamatu sadar. Wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ya Ubangiji, kada ka kunyata ni ranar da zaka tashi bayinka, ranar da dukiya da 'ya'ya ba za ta yi amfani ba sai wanda ya zo maka da tsarkakakkiyar wankakakkiyar zuciya. Da ka zuciya ta kuɓuta daga shirka, zuciya ta kuɓuta daga bid'a, ta kuɓuta daga hasada, ta kuɓuta daga kyashi, ta kuɓuta daga munafurci, ta kuɓuta daga girman kai, ta kuɓuta daga dukkanin mummunan fata ga musulmi, ta samu cikakken imani, tawadu'u, fatan alheri ga kanka, ga kowa. To wannan shine zaman lafiyarka. Amma wallahi da yawan mutane za su je wa Allah lahira da yawan salloli, amma wallahi za su sha mamaki. Da yawan mutane za su je wa Allah da yawan azumi, amma za su sha mamaki. Da yawan mutane za su je wa Allah da yawan sadaka, yawan ibadar hajji, yawan ƙiyamun laili, yawan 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 ayyukan alkhairi, amma matuƙar ba a je da zuciya tsakakkiya kubutacciya ba, to fa akwai matsala. Da haka ya ƴan uwa, lallai mu yi ƙoƙari mu san waɗannan cututtukan zuciya da suke da matakai level level, kuma da suke da magunguna wanda Ƙur'ani ya ambata, wanda duk wani abu da aka ce kaza cutar zuciya ce, to kishiyarta shine waraka. Girman kai cutar zuciya ce, to kenan me kishiyar girman kai? Sauƙin kai, rashin wulaƙanta kowa. Duk wani ɗan adam da ka sani a duniya yana da amfani, kuma yana da ranarsa, kuma yana da ƙimar da Allah ya masa. Yo ba dan talaka ba, ta yaya mai kuɗi zai kima? Inda duk duniya Allah masu kuɗi wanda zai iya. To a lokacin yaya za a yi a san cewa ma kana da kuɗi in kowa mai kuɗi ne? Ai ba a sanin mai kuɗi sai inda ba. To ashe bai kamata kenan mai kuɗi ya raina talaka ba. Ai ba dan ni ba da babu kai. Kuma ka gane kai kanka Alhaji wane da kake da kuɗi kake hura hanci kake wulaƙanta talakawa dan kana da wadata. Idan Allah ya janye talakawan ya bakka ka rayu kai kaɗai, ba za ka ji daɗin kuɗin ba. Na sha buga wannan misalin. Yanzu manya-manyan shaddoji da muke sawa aska, da ba talakawan da suke wanki da guga, wallahi ba za mu sa ba. Wallahi ka kalli wani sarki ko ka kalli wani Alhaji ka ce wannan askar taka in ta yi datti ka wanke kayanka, rana ɗaya ka ce wanke rigarsa ba zai sake sata ba, sai ta yi shekara bai maimaita ba. To amma saboda Allah ya aje maka talaka stand by, shi bai da rigar, amma Allah Allah yake ma ta yi datti a jikinka ka cire ya wanke. To ina zancen ka wulaƙanta shi? Yanzu katoton gida da ka kirɓa, kai katotuwar sokawe ka cika ta da kashi kai da iyalanka, da za a ce kai za ka ebe, billahi lazi ba za ka sake sokawai ba. Tarihin da za a koma ya dai ka tafi daji ka haƙa rami ka binne, ciki lafiya baka lafiya ko. To da haka Allah ya aje mu a mataki-mataki na rayuwa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce inna Allah auha ilayya an tawada'u. Allah ya yi mun wahayi ya ce in gaya muku ku yi wa junanku tawaru'u, hatta la yafkhara ahadun ala ahad wa la yabghi ahadun ala ahad. Kada wani ya wani alfahari, kada wani ya zalunci wani. Da haka Allah subhanahu wataala ya bambanta mu ne dan rayuwa ta tafi daidai. Da haka kada mu wulaƙanta junanmu, kowa yana da amfaninsa, kowa yana da ranarsa. Jahili yana da ranarsa, domin da ba jahili ba za a san malami ba. In kowa malami ne, to wa zai buɗe makaranta, wa zai karantar? Ashe kenan jahili yana da rana. Bahaushe ya ce ba dan mai koyo ba ai da gwani ya ƙare. To haka nan talaka yana da ranarsa, ba dan talaka ba da ba mai mulki. In ba talakawan wa zaka mulka? Babu. To sannan kuma wata hikima ta Allah, dan yau wane yana talaka ba fa an rubuta kenan har ƙarshen rayuwarsa da talauci zai rayu ba. Sau da dama talaka a 2021 shine kuma zai zama mai kuɗi a 2023. Yanzu da za a waiwaye adon tafiya, attajiran da suke a yau a 2000 ba su ne attajirai ba. Wani a 2000 wallahi abincin bakinsa gagararsa yake, amma a yau Allah ya bashi kuɗin da shi kansa bai san iyakarsu ba. To kaga in haka ne, meye naka wulaƙanta mutum a yau wanda gobe baka san makomarsa ba? Kuma ana ritaya a kuɗi, ai ba a yi? Masu kuɗin da a 2000 suke masu kuɗi, a yau da yawansu ba su da kuɗin. Allah ya karɓe, ya canja. Wannan duk yana nuna mana mu bi rayuwa a sannu, mu zauna da juna lafiya, mu ba wa Allah subhanahu wata'ala haƙƙinsa na kaɗaita shi da bauta, mu tsarkake zukatanmu daga dukkanin shirka da dukkanin tsoron wanda bai cancanta a tsorace shi ba in ba Allah ba. Domin yana daga cikin cututtukan zuciya tsoron wanda bai kamata ka tsorace shi ba, domin akwai alkhawf wanda yake khawfu shari'a, akwai kuma khawfu tabi'a. Akwai tsoro wanda kowa na iya yin sa har annabawa, amma akwai tsoron da in ka ji zuciyarka tana irin sa to ka kamu da cutar zuci ta tsoro, ta ragwanci da lalaci. Dole ne kai ƙoƙari ka raba ta da shi. Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana Annabi Musa ya ji tsoro, amma bai zarge shi da wannan tsoron ba. Ya gaya mana Ibrahim ya ji tsoro, bai zarge shi da wannan tsoron ba, amma kuma a lokaci guda ya zo ya ce mana kar mi tsoro. Kaga wannan ya nuna akwai tsoron da ba laifi ba ne, akwai kuma tsoron da yake laifi ne. Baƙi sun zo Annabi Ibrahim bai san su ba, an gane ko? Su ne baƙin mala'iku, ya kawo musu abinci ba su ci ba. Kala inna minkum wajilun, ya ce ni fa ina tsorace da ku. Qalu la tawjal, suka ce kar ka tsorata. Qala salamun qaumun munkarun, ya ce na amsa muku sallama, amma fa ni ban saki jiki da ku ba fa, ban san ku ba, ban waye ku ba. Kaga wannan tsoro ne na ɗabi'a. Annabi Musa an jefa igiya a gabansa ta zama maciji, ta fasa kai, ya ranta a guje. Ubangiji ya ce da shi la takhafu inni la yakhafu ladayya al-mursalun. Kar ka tsorata, manzanni a gabana ba sa tsoro. Ma'ana sai da Allah ya sa masa dakiya. Falamma ra'a hibalahum wa isiyahum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha fa idza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf. Yanzu kana zaune ne sai wani ya jeho ta dukunkulalliyar bakar safa, sai ka zabura, sai ce haba alkarma kalla, ya kuma zaka tsorata? A wannan ba laifi ba ne ba. Annabi Musa ya ji tsoro. Bahaushe ya ce duk wanda maciji ya sare shi in ya ga bakar takarda ko leda sai ya shiga taitayinsa. To amma wani ya zo ya ce maka ka gani kuma ka tsorata, ka je ka kasa bacci, wai wani ya ce mun zan gani. To so kake ce maka makaho ne kai? Ai daman zaka gani. In ya ce za ka gani, ka ce kai ma za ka gani. Shine Allah ya ce wala tahinu fi ibtiga'il qaumi in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Fala takhshawhum wakhshawni fala takhafuhum wa khafuni. To wannan irin tsoro na ibada. Wani ya ce maka yi sallan mu gani, to ai ya ce mun ne sallar zan gani. Ah, to ba za ka gani ba? Wa ya cancanta ma ya gani in ba mai sallah ba? Amma ka ga alheri. To da haka ya ƴan uwa, wannan ma yana daga cikin cututtukan zuciya, cuta ta lusaranci, ta lalaci, ta tsoron abin da bai kamata a tsorace shi ba in ba Allah ba, domin wannan tana shiga babin ibada. To da haka dai cututtukan zuciya ya ƴan uwa suna da yawa. Akwai cutar rano, shine mutum ya kai zuciyarsa ta yi daudar da ba za ta taɓa wankuwa ba, wadda Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun.
Bari dai tabbas zukatansu sun riga sun dafe sakamakon munanan ayyukansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda Imam Ahmad ya fitar, yace asalin zuciya da Allah ya yi ta, yayi ta ne faratas kamar atafa, kamar auduga, faratas haka Allah ya zukatan bayi. To duk lokacin da mutum yayi sabo sai a ɗauko baƙar tawada sai a ɗiga masa a zuciyarsa. Amma idan ya tuba sai a wanke, sai zuciyar ta koma fara. Amma idan bai tuba ba ya sake saban, sai a sake ɗauko baƙar tawada sai a ɗiga, ana ɗigawa, ana ɗigawa, sai a wayi gari zuciyar ta zama baƙa ƙirin. To in ta zama baƙa ƙirin ɗin bai daina saban ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a kifa ta, sai ta zama kamar kwalba ce tana kallon ƙasa a madadin ta kalli sama. To idan kwalba tana kallon ƙasa a madadin ta kalli sama, in an je ɗiban ruwa da ita za a ɗeba? In an sa ta a famfo, ruwan in ya zo zai shiga ko zai gangare? To manzo Allah ya ce idan zuciya ta kai haka Allah ya kifa ta, duk lokacin da alheri ya sauko daga sama sai dai ya dake ta ya gangare, ba zai shiga ba. To idan zuciya ta kai irin haka, shine mai zuciyar kowa ya ga abu kaza daidai ne, amma shi sai kaga ya bauɗe. Yanzu irin abubuwan da da yawa zaka ga mutane suna fama da su, abubuwa na ruɗin zamani, abubuwan da farare ne tas ga wanda ya san Allah ya san addinin Allah, da an ce kaza kai ka san yadda yake. Amma sai kaga mutum wai hannu ma yake ma a gaya masa wai kaza ma dalili ne ko kaza ba dalili bane. Larabawa sun yi hikima suka ce wa laysa yasbutu fil azhani shay'un idza ihtaja an-naharu ila dalili. In dai wai rana a tsakiyar wuni sai an kafa maka hujja zaka yadda rana ce, to ba abin da zaka yadda da shi a duniya, ƙarya kake yi. Yanzu har sai an ce maka kaza daidai ne, kaza ba daidai bane. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin zukatan bayi Allah ya sanya wata na'ura mai wa'azi, ko ba a karanta maka aya ba, ba a karanta maka hadisi ba, akwai abin da kai da kanka ya kamata ka gane daidai, ka gane ba daidai ba. Wata rana Nawas bin Sam'an yazo yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko yazo zai tambayi annabi, tun kan yayi tambayar sai annabi ya sha kansa, sai ce ji ita tas'alu anil birri, na san me ka zo tambaya, zuwa kai ka tambayi nagarta, me aikin ƙwarai, me abin da ba na ƙwarai ba. Sai manzo Allah ya ce istabti qalbaka, tambayi zuciyarka. Ita kanta zuciya a asalin halittar da Allah ya mata tana iya bambance tsakanin gaskiya da ƙarya. Shi yasa mai waƙa ya ce kowa gyara ya sani, haka kowa bata ya sani. Manzo Allah sai ba mu formula wanda ko ba mu nemi fatawa a wajen malamai ba, ko ba mu san aya ba, ba mu san hadisi ba, zuciya kadai ta isa ta saita mu in dai lafiyayye zuciya ce. Sai ce albirru matma'anna ilaihi alqalb, duk aikin kirki shine wanda zuciya ta natsu ta gamsu da shi. Ma'ana duk abin da kai nagari, wallahi ko ba a ja ma aya ba, ba a ja maka hadisi ba, zaka ji hankalinka ya natsu, zuciyarka ta kwanta. Amma duk inda ka je kai wani aikin banza, ko an ce maka daidai ne, kai ko malami ne yayi ba daidai ba aka yi mai kabbara, wallahi a zuciyarsa ya san ƙarya yake. Ballantana ɗan siyasa ya zage-zage a teburin siyasa, a yi masa kirari irin na siyasa na ƙarya, a ce gireda maliya katafila, ya san ƙarya yake, wallahi ba gireda bane shi. Manzo Allah ya ce wal ithmu, shi aikin sabo, ma haka fi nafsika. A wata ruwayar ma haka fi nafsi wa taraddada fi sadar. Shi aikin sabo abin da zuciya ta ki kwanciya da shi, rai ya so su a kansa. Kuma manzo Allah ya ce wa in aftaka nasu wa aftauk. Wannan ita ce ka'ida, ko da mutane sun tambaye ka fatawa, ko da kuma kai ma za ka yi musu fatawa, to wannan ita ce ka'idar da ba ta canjawa. A wani hadisin na Imam Bukhari wanda zan tike da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min kalamin nubuwatil ula, na daga cikin maganganun annabawan farko wajen taƙaice zance in za su yi wa mutane wa'azi, sukan ce da mutum iza lam tastahi fasna ma shi'ta. Duk abin da baka jin kunya wajen aiwatar da shi, ko in baka ji kunya ba ta gamuwa da Allah da fuskar 'yan adam, to yi duk abin da kake so. Da haka ya 'yan uwa, hakika Bahaushe ya yi hikima da ya ce ido ba mudu ba, amma ya san kima. Da haka cututtukan zukata da muke faɗa ko da muka faɗi wasu daga cikinsu a cikin wannan takaitacciyar lacca, ba wai muna tsarkake kanmu akan cewa ba mu da su bane ba. Kowa yana iya kamuwa da su, kowa yana iya samun kansa a cikinsu. Amma shi amfanin wa'azi da wanda ya yi Da wanda aka yi wa, duk gyara kayanka ne. Yanzu a cikin maganganun da nake gaya muku, akwai maganganun da na san nawa ne, ni suka shafa. Akwai maganganun da ɗaya daga cikinmu kowa ya san inda aka taɓa nasa. Wata rana wani mutum ana wa'azi, sai aka gan shi yana ja da baya, yana ja da baya, yana ja da baya. Can kawai sai ya zari takalminsa ya tafi. Bayan an tashi daga wajen wa'azi, sai abokinsa ya same shi ya ce, "Haka ne wani da na ganka a gaba gaba gaban kyamara, kuma naga kana ta ja har ya ce, "Ai malamin nan inda an ci gaba zai nuna ni." Saboda duk abin da ake faɗa shi ya ji kawai kamar shi ake taɓa. To ba wai malamin ya san ka bane, amma Allah in yana so ya tsayar da hujja, shi kansa malamin sai Allah ya matsi bakinsa ya faɗa, abin ya shafe shi kuma ya shafi kowa. Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima wa lahadainahum siratan mustaqima. Allah ya sa mu dace. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizanin hasana, Allah ya amfanar da mu abin da muka ji, Allah ya gyara zukatanmu. Ban ga tambayoyi ba, alamar kenan babu tambayoyi da za mu yi, kuma dama mun ci awa 1 da wajen minti 40, minti 20 da wani abu. Saboda hakan na ganin muna da sanarwa guda biyu. A madadin 'yan kwamitin masallaci zan yi roko kan cewa insha Allah muna fatan wannan masallaci ya rinka gabatar da irin waɗannan muhadarorin. Mun gabatar da ɗaya kafin azumi, ko cikin azumi ne? Kafin azumi. Sannan kuma ga ɗaya mun gabatar yanzu, ya zamanto kowane watakila bayan wata 2 insha Allah wannan masallaci na Umar Ibn al-Khattab, a ba zai yi ba, a ba dai sati 2, saboda malaman suna da karatuttuka da yawa. Kafin ka iya ribato malami guda ɗaya yanzu, yadda za ka fusgo malam Lawan ya zo yi maka wannan lecture abu ne mai wahala. Wataƙila inda son samu ne waɗansu ce kullum a zo a yi, to amma ba haka tarbiyyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbai ba. Kana ya takhawwaluna bil mau'iza, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa, yana dan bamu wato dan sarara, sannan kuma yi mana wa'azi. Saboda haka ina ganin dai wata biyu biyu ɗin, sannan kuma da lokacin munasaba. Lokacin munasaba kar ya shiga cikin tsarin timetable ɗin. Wannan ina ba da shawara ne, ba wai ina yanke ba ne. A lokacin munasaba shine misali kamar za a shiga azumi, ko ga layya za a yi misali, ko waɗansu ga lokacin aikin hajji misali, za a iya gayyatar malami ya yi bayani akan waɗansu abubuwa makamanta haka. A masallaci zai fara waɗansu karatuttukan wanda na tabbatar an riga an sanar da wannan, amma ina ganin ɗaya daga cikin wanda za mu ba za a fara Riyadus Salihin na wannan fatan a sanar kuma a kwadatar da mutane Riyadus Salihin. Zan fara kafin wani ya samu karɓa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Allah ya gafata malam ya yi magana akan za a yi karatun Riyadus Salihin. Littafin Riyadus Salihin wato littafi ne wanda waɗannan abubuwan duk da muka faɗa don su aka rubuta littafin. Imamun Nawawi ya ɗauko dukkanin abubuwan da suka shafi cututtukan zuciya ne da magungunansu. Da haka idan mutum ya karanta Riyadus Salihin, ana kyauta zaton dukkan irin waɗannan matsaloli, in dai zai yi aiki da abin da ya karanta, insha Allahu zai warke. Za a koyar da kai sanin ita cutar da kuma maganinta a take. Za a koyar da kai cutar hasada, a gaya maka ita da illolinta, girman kai illolinsa. To sannan a lokaci guda kuma za a yi babin tawaru'u, babin tuba, babin kyauta, babin kyautatawa da ire-iren waɗannan, babin mu'amala. Da aka ya uwa, kada a bar ku a baya a wannan. Sannan Riyadu Salihina da kuke gani littafi ne da Allah subhanahu wata'ala ya masa albarka. Wallahi littafi ne ƙarami ta fuskar girman jiki, amma kuma duk abin da ɗan adam yake buƙata na mu'amalar yau da kullum akwai shi a cikinsa. Wanda idan kuka bibi yadda malamai suka karantar da shi, za ku ga komai da komai. Me yasa mutane suke son littafin? Saboda ana taɓa rayuwarsu ta yau da kullum, rayuwarsu ta yau da kullum, maganar mafarki, maganar kasuwanci, maganar kaza, maganar kaza, komai akwai a cikin Riyadus Salihin. To da haka Allah subhanahu wataala yau malamin albarka da.
Da haka ya tara masa wannan ilimi a cikin wannan ɗan ƙaramin littafi. Ina faɗakar da 'yan uwana ɗaliban ilimi akan cewa kada su yi sakaci a basu a baya, musamman waɗanda suke kewaye da wannan zagagi, wannan unguwa. Ranar duk da aka ce za a karantar da wannan littafi ranar Lahadi ce, to da haka ya kamata a ce ɗan uwa a samu ka siyi littafin, ka zo da shi, ana karatun tare da kai, kuma kana ɗauka kana komawa gida kana da ɗabita. Musamman iyaye mata, a isar da saƙon zuwa gare su. Cikin waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake canja rayuwarsu da karatu, musamman na abubuwan da Imamun Nawawi ya ambata a cikin littafin Riyadus Salihin, wallahi akwai iyaye mata, wanda kuma kun sani cewa kusan kaso 75 na rayuwa a hannunsu yake. Su suke saita tunanin mai gida, kuma in suka so su suke wargaza shi. Su suke saita tunanin yara, kuma in ba su saitu ba tunanin yaran ba zai saitu ba. Da haka ya kamata a yi ƙoƙari a isar musu da wannan karantarwa. Lokacin da ka zo ka ji karatu, ka yi rikodin ko aka yi rikodin, to ka yi ƙoƙari a ce mataka ita mata ji wani abun ku tattauna. Ni ba zan iya sanin adadi na mutanen da suka kira ni, mace da miji, akan littafin Riyadu Salihina ba. Wani abun ya faru ne takaddama tsakanin mata da miji, kuma sai biyo karatu kamar an san ya faru. Wallahi akwai manyan attajirai a garin nan da suka kira ni, suka zaunar da ni da iyalansu sakamakon jin karatun Riyadus Salihin. Daman malam muna da matsala kaza, sai muka ji kayi magana a karatu. To da haka dai wannan littafi littafi ne wanda Allah ya masa albarka. Ya kamata mu karance shi, kuma mu ma mu karantar da shi ga al'umma. Duk yadda baka zo an yi karatu da kai ba, kai ma ba za ka iya zamowa jakadan da za ka isar da wannan karatun ba. Wanda karatu, duk yadda muke ganin social media ta kai inda ta kai, Allah ya mana albarka da ita, amma wallahi har yanzu muna buƙatar jakadu na karatu, jakadu na karatu, mutanen da za su ji su jiyar. Akwai mutanen da da yawa suna karantar da wannan littafin a garuruwa da yawa. To da haka kuma rayuwar mutane ta canja da yawa a sanadiyar haka. Da haka mu ma mu zamo cikin ire-iren waɗannan wanda Allah zai yi amfani da mu wajen sadar da wannan alkhairi. Na san insha Allahu dukkanin sauran bayanai za su biyo wajen ahalinsa. Malam malamin hadisi ne wanda insha Allahu za a samu abu a wajen ma'abutansa. Da haka muƙaddima da za a yi da sharar fage wajen gudanar da karatun, na san insha Allahu ɗaliban ilimi za su amfana da ita da kuma dukkanin abin da zai biyo baya. Allah ya ba mu ikon amfana. Shi kuma malam, Allah maɗaukin sarki ya masa jagora, ya ƙara masa lafiya da tsawon rayuwa wajen mu ci gaba da amfana da rayuwarsu.
Ina ganin a nan, bayan godiya ga Allah Subhanahu wata'ala wanda shi ya cancanci dukkan godiya, kuma muna godiya ga malam da Allah Subhanahu wata'ala ya bashi dama har ya zo ya gabatar mana da wannan lacca, kuma duk waɗanda suka halarci wannan taron, Allah ya saka muku da alkhairi. Wani ɗaya daga cikin abubuwan da ya faranta min rai shine da aka ce a kashe waya tun kafin a fara lacca, kuma ina jin har aka yi laccan nan ni dai ban ji ba, sai dai ko kunne na ne bai ji ba. Allah ya saka muku da alkhairi gaba ɗaya. Allah kuma ya sa mu lada baki ɗaya. Allah Subhanahu wata'ala ya tara mu a cikin ladan gaba ɗaya. Allah Subhanahu wata'ala ya inganta rayuwarmu, ya inganta rayuwar iyalanmu, ya sanya albarka a rayuwarmu, ya sanya albarka a dukiyoyinmu. Za mu yi kiran sallah, daga nan mu tada sallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Li jannati. Akwai nafs allawama, zuciya ta yawan ta mai yawan zargi. Ana nufin zuciya ta muminin da malejin imaninsa bai kai na wa'ancan ba. Shi sau da dama zuciya za ta ruɗe shi, ta ja shi zuwa ga aikin saɓo, sai dai kuma da zarar hankalinsa ya dawo jikinsa, imaninsa ya komo masa, sai kuma ya dawo yana zargin kansa: to me yasa ma nayi kaza? La uqsimu bi yawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwama. Akwai kuma zuciya ta gama garin mutum, wanda shi in ta faɗi, in ta yi ruwa rijiya, in bata yi ba masai, wanda shi ba maganar imani ce ta ɗaɗa shi da ƙasa ba, sawa'an ko da a cikin waɗanda suke tutiyar su musulmi ne. Akwai wanda bai damu da me zan yi zuciyata ta haɓaka ba, me zan yi imani na ya haɓaka ba, shi kawai yana rayuwarsa ne haka da ka. To shi da wannan da ire-irensa, zuciyarsu ita ce zuciya ta ammara bisu, innan nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. To sannan kamar yadda muka sani ya ƴan uwa, zuciya sirri ne na Allah.
Duk ilimin mai ilimi bai isa ba ya hukunci akan abin da ke zuciyar mutum. To ballantana kuma jahilcin jahili. Kai ƙololuwa, hatta mala'ikun da Allah ya wakilta da rubuta ayyukan bayi ba su san abin da ke cikin zuciya ba. Zuciya sirrin Allah ce. An gane ko? Zuciya sirrin Allah ce. Shi yasa da Allah ya ce wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, wannan ikhtisas ne, yana keɓance kansa ne da sanin wannan. Malaman tafsiri suka ce ko mala'ikan da ke kula da ɗan adam bai isa ya san me ke cikin zuciyarsa ba. Shi yasa Allah zaka ga yana nuna wannan sirri ne nasa. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Ko ku bayyanar da abin da ke cikin zukatanku ko ku ɓoye, Allah kaɗai ya sani subhanahu wa ta'ala. Shi yasa wani rana an je jihadi, Usama ɗan Zaidu, bayan an yi aran gama da kafirai, wani kafiri yayi wa musulmai barna, ya kashe mutane da yawa. A ƙarshe Usama da wani sai suka yi masa ƙofar rago, sai da suka zara takobi za su kashe shi, sai ya kalma shahada. Sai Usama ɗan Zaidu, shi ɗaya mutumin Madina, sai ya ƙyale shi, Usama kuwa sai ya sare shi. Da aka dawo Madina ana ba Annabi labarin abin da ya faru a yaƙi, sai Usama yake cewa ai ni kuwa na kaza kaza kaza, bayan ya barna muka yi masa ƙofar rago, da ya ga zan kashe shi sai ya ce la ilaha illallah, sai kuwa na sare kansa. Sai Annabi ya ce a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah? Ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah kuma har kake faɗa? Sai Usama ya ce da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ai ya faɗe ta ne dan in ƙyale shi, ya faɗe ta ne dan tsoron mutuwa. Sai manzo Allah ya ce hala shaqaqta an qalbihi, ka tsaga zuciyarsa ne ka gani? Kaga baka tsaga zuciyarsa ka gani ba. Ma'ana wannan yana tabbatar da cewa abin da ke cikin zuciya ba wanda ya san shi sai Allah subhanahu wata'ala. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna zuciyarsa sau uku yana attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, yana ishara zuwa ga zuciyarsa. Abin da yasa na kawo mana wannan istitradan, saboda duk abin da ya shafi zuciya to kada ka yi azarbabin yi wa mutane hukunci a kansa. Wannan gonar Allah ce, ba ka yin hukunci akan niyoyin mutane. Zuciya Allah ya aje ta a jikin mutane don ta zame masa wani akwatin sirri, shi kaɗai yake kallanta. Yau da dama mutum zai yi aiki a zahiri, amma zuciyarsa tana nuna saɓanin abin da ya aikata a fili. Shi yasa manzo Allah ya faɗa a hadisi ingantacce, inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin inna ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya kallon kyan jiki ko kyan fata ko kyan tufafi idan zai ba da ladan aiki. A'a, yana kallon zukatan bayi ne, sannan kuma ya haɗa da abin da suka yi na aiki na zahiri, to a haka yake ba su sakamako. Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi zukata suna da cututtuka, kuma ya faɗi kaɗan daga cikin nau'ukan cututtukan zuciya. Na daga cikin zukatan da Allah ya tabbatar da cewa suna da cuta, zukatan munafukai. A farkon Suratul Baqara, Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladhina amanu wa ma yakhda'una ko ma yukhadi'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Sai ce fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada wa lahum azabun alimun bima kanu yakdhibuna ko yukadhibun. Lalle daga cikin mutane akwai waɗanda suke cewa mun imani da Allah, mun yi imani da ranar lahira da baki, amma Allah ya ce wa ma hum bimu'minina, duk da haka ba mu'minai ba ne. To ina matsalar take? A ina aka samu akasi? Sai Allah ya ce fi qulubihim maradun, saboda a cikin zukatansu akwai cuta. Fazadahum Allahu marada, sai Allah ya ƙara musu wata cutar akan wacce suke da ita a da. Walahum azabun alimun, kuma azaba mai raɗaɗi tana nan tana jiran su, bima kanu yakdhibuna ko yukadhibun a wata ƙira'a, sakamakon abin da suke na ƙaryace-ƙaryace a cikin maganganunsu tsakaninsu da mutane. Shine ma'anar yakdhibuna, domin yana daga cikin ɗabi'un munafurci, abin da ke tabbatar da ciwon zuci shine magana da ƙarya. Mutum ya zama cewa duk lokacin da zai yi magana ta mutum da mutum sai ya sa ƙarya. La'alla labari ake a majalisa, ya kawo wani labari, yana so ya ƙara wa labarin gishiri ai dariya, sai ya yi ƙarya. La'alla wani abu ne ya faru tsakanin wani da wani, yana da saɓani da ɗaya, amma yana da fahimtar juna da ɗaya, yake so ya goyi bayan ɗayan, sai ya sa ƙarya. Ballantana uwa uba yanzu a zamani muke na siyasa, idan mu ya rufe akan siyasa muna iya komai.
Kana iya mai da baki ya zama fari, kana iya mai da fari ya zama baki, kamar yadda haka 'yan siyasa suke faɗa a zamanance cewa rukunnan siyasa guda biyar ne, daga cikinta akwai ƙarya, dole sai ka yadda za ka yi ƙarya. To wannan ƙarya, Ubangiji Subhanahu Wataala ya gaya mana cutar zuciya ce, kuma tana daga cikin abubuwan da suke warware imanin mutum. Ko da ba su mai da shi kafiri ba, to amma za su sa shi ya zama fasiki, ya zama malejin imaninsa bai kai irin yadda ya kamata ya kai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce: "Thalathun man kunna fihi kana munafiqa." A wata ruwayar: "Arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa, wa man kanat fihi khaslatun minhun kanat fihi khaslatun minan nifaqi hatta yada'aha." Ɗabi'u guda uku, duk wanda ya haɗa su ya zama tsantsar munafiki. Ko ɗabi'u guda huɗu, duk wanda ya haɗa su cif cif da cif cif ya zama tsantsan munafiki. Amma wanda bai cika duka ba, ya ɗebi wasu ya bar wasu, to yana da ɗabi'un munafurci har sai ya warke ya daina. Wanda Allah Subhanahu Wataala ya faɗa cewa cuta ce. Na daga ciki manzo Allah ya ce: "Idza hadatha kadhab." In dai zai magana ko zai ba da labari, to sai ya sa ƙarya. Da haka ya ƴan uwa, ƙarya a cikin zancen yau da kullum alama ce ta ciwon zuciya, sannan kuma alama ce ta munafurci. Kamar yadda na faɗa kafin in fara jero mana cututtukan zuciya, cututtukan zuciya malamai sukan kasa su gida biyu: akwai adda'ul hissi, akwai adda'ul ma'anawi. Akwai cutar zuciya wacce ido ke gani, akwai cutar zuciya wacce ido baya gani. A lokacin da malamin addini zai magana akan cututtukan zuciya, to zai magana ne akan cututtukan zuciyar da ido baya ganin su, amma kuma tabbas akwai su, saboda mafi sanin kowa shi ya tabbatar da su, shine Allah Subhanahu wataala. Akwai cuta ta zuciya wacce likitoci suna gani, wannan ƙaramar cuta ce, duk da mu 'yan adam mun san haɗarinta. A cikin cututtukan da ake shawo magani, cutar zuciya tana daga cikin mafi haɗarin cuta. Da zarar an ce wane zuciyarsa tana da ciwo ko ya kamu da ciwon zuciya, to a mafi yawan lokaci ma ƙidan ya masa lissafin mutuwa ake, domin a kowane lokaci zai iya mutuwa. Akwai abin da ake kira heart attack, wanda mun sani matsalar ciwon zuciya ba kamar ma sauran ciwuka ba ne a wani lokaci wanda suke bin mataki-mataki. Ita zuciya a yau tana kamuwa da ciwo, kuma a yau ta kashe ka. A sakan ɗaya za ta kamu da ciwon, kuma a sakan ɗaya ka mutu. To da haka cututtukan zuciya, kamar yadda na faɗa, iri biyu ne. Amma duk da muna ganin haɗarin wadda ido ke gani, amma wallahi ba su ne masu haɗari ba, wanda ido baya ganin ya fi haɗari. Cutar da za a ce zuciyarka tana ciwo, ta kumbura, ko bugawar numfashinka ya ƙaru ko ya ragu, duk a je likitoci su ma hoto, su baka ƙwayoyi ka sha ka warke, wannan mai sauƙi ce. Abin da yasa ɗan adam yake ganin haɗarin wannan saboda mutuwa, ɗan adam baya son mutuwa. To amma mutuwa ta zama dole, ko da ciwon zuciya ko ba ciwon zuciya sai an tafi. To duk abin da ya zama dole kuma ba za ka iya hana shi ba, in kana da wayo bai kamata ka ɓata wa kanka lokaci a kansa ba. Yanzu kaga a ce mu zauna muna tsoron mutuwa, muna ta kuka yaushe za ta zo, wannan ba shine abin da ya fi muhimmanci ba. Kukanmu ba zai hana ta zuwa ba, rashin kukanmu ba zai sa ta zo da wuri ba, kukanmu da wuri ba zai sa a ƙara ta ba. To kaga wannan ɓata lokaci ne. To abin da mai tunani mai hankali yake ganowa shine, to menene abin da ni zan iya tackling ɗinsa? To bari in yi maganinsa, in yi abin da nake iyawa. Waccan cutar Allah Subhanahu wata'ala ya wakilta likitoci su ba mu magani a babinta. Wannan kuma cutar ta biyu wacce ido baya ganin ta, ta zuciya, ita kuma Allah ya wakilta annabawa ta hanyar wahayi da masu wa'azi su ba mu maganinta. Daka malamai suka ce wannan cutar ta fi haɗari, sannan kuma maganinta ya fi mahimmanci, domin maganinta da warkar da ita Allah da kansa ya ɗauki gabara ta hanyar saukar da wahayi da kuma aiko annabawa. Shi yasa Allah Subhanahu wataala ya ce: "Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatan lil mu'minin. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un." Allah ya ce: "Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum." Ku saurara ku ji, wa'azi ya zo muku daga wajen Ubangijinku, wa shifa'un lima fis sudur, da kuma warkarwa dangane da cututtukan zuciya, wa hudan, kuma da shiriya, wa rahmatun, da kuma jin kai, lil mu'minina, ga masu imani. Menene wannan? Shine Qur'ani da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da Allah ya aiko shi da shi. Sai Allah ya ce: "Qul", ka ce da su, "bi fadlillahi", da wannan gagarumar farala ta Allah, Wa bi rahmatihi, da kuma jin kansa, fa bidhalika falyafrahu, da wannan ya kamata su yi farin ciki. Huwa khairun mimma yajma'un, ya fi musu alheri sama da dukkan abin da za su tara. Da haka ga dukkan mai hankali da tunani, a lokacin da ake magana akan cututtukan zuciya, ya kamata ka kasa kunne ka ji, domin akwai haɗari ba kaɗan ba. Dan mutum ya mutu da heart attack, zai iya shiga aljanna farar ɗaya, ko ba haka ba? Kai zuciyarka ma ta fashe, ka yi amanta, ka yi fitar da jini, ka mutu a haka, in ka je sai ka shiga aljanna farar ɗaya in dai da imani. Amma akwai cututtukan zuciya wanda ido baya ganin su, wacce za ka iya mutuwa da ɗaya daga cikinsu, wallahi ba za ka shiga aljanna ba abadan. Bari mu ɗauki ɗaya daga ciki, cutar girman kai, wacce ko shakka babu cuta ce daga cikin cututtukan zuciya. Ita ce cuta da aka fara saba wa Allah da ita, da shaidan yawa Allah girman kai ya ƙi sujada ga Annabi Adam. Malamai suna cewa girman kai shine zunubin farko da aka fara wa Allah. Ita ce cutar da ta ja kafirai suka ƙi imani da annabawa, suka ƙi sallama wa gaskiya. In fi sudurihim illa kibr ma hum bibalighi. Ubangiji ya ce ba komai ne a cikin zukatansu ba face girman kai, kuma abin da suke so su kai gare shi ba za su kai gare shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari ya ce la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqalu habatin min kibr. Wallahi ba zai shiga aljanna ba wanda a zuciyarsa akwai daidai da ƙwayar komayya ta girman kai. Sahabbai hankalinsu ya tashi, suka firgita, suka shiga damuwa. Wannan sai ya kalli jikinsa, wannan ya sha tufafi mai tsada, wannan ya sa takalmi mai tsada, wannan ya sa ya hau abin hawa na alfarma. Su ce ya Rasulallah, inna ahadana yuridu an yara thawbahu jamilan wa na'alahu jamila, a hadha min al-kibr? Ya ma'aikin Allah, ɗayan mu yakan so ya ga rigarsa kyau kyakkyawa, ya sa rigar da duk a cikin taro ba wanda ya sa irin tasa. Mutum yakan so ya ga ya sa takalmi ba wanda ya sa irin nasa a cikin taro. Shin wannan ma yana daga cikin girman kai? Sai manzo Allah ce la, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne, mai ado, yana son kyau, yana son ado da tsafta. Sai manzo Allah ce al-kibru batarul haqqi wa ghamtun nas. Girman kai wulaƙanta mutane da kin karɓar gaskiya. To kaga wannan cuta ce. Yanzu ba wata na'ura ta scanning ko ta x-ray wacce zaka je a auna zuciyar mutum a ce wani akwai girman kai a zuciyarsa. Ba likitan da ya isa, ballanta na ya baka wata ƙwaya ce bari ya sassaɓe maka ita. Yau da dama kana da girman kama baka san kana da shi ba. To amma manzo Allah ya riga ya gama mana lissafi, ya gama mana definition, ya gama mana ta'arifi alkamil, aljami, almani, ta'arifin da babu ragi babu daɗi a cikinsa. Ka kalli kanka da kanka, balil insanu ala nafsihi basira. Girman kai wulaƙanta mutane da ƙin karɓar gaskiya. Ita gaskiya za ta iya fitowa daga wanda yake sama da kai, za ta iya fitowa daga sa'anka, za ta iya fitowa daga ƙasanka, za ta iya fitowa daga bakin ɗanka, za ta iya fitowa daga bakin matarka, za ta iya fitowa daga bakin yaronka na kasuwa. Abin da kawai ake so ya yi maka salo mai kyau wajen gaya maka, ya ɗau usulubin ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, ya ɗau salon wa faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. To amma a duk lokacin da za a gaya maka gaskiya, ka ce wannan ne ma zai gaya min, a rasa ma wanda zai gaya min sai suwa ne. Irin yadda Fir'auna ya gaya wa Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna, anu'minu li basharaini mithlina wa qaumuhuma lana abidun. Yanzu in ma za mu yi imanin sai mu da mutane irin mu, bayan ma kabilar su bayan mu ne. To da haka ya ƴan uwa mu kalli wannan. Yana daga cikin alamomin girman kai mutum ya zama bai da kyakkyawan mu'amala da mutane, kowa ya ne masa kallon wanda bai isa ba. To wannan alama ce ta girman kai. Dan adam sai ya fahimci wannan kuma sai ya ƙoƙarin gyarawa. Duk lokacin da aka faɗi gaskiya, ka kalli gaskiya a matsayinta na gaskiya, kar ma ka kalli mai faɗar. Shin abin da ya faɗa gaskiya ne? Da yawan mutane sun ki karɓar gaskiya saboda mai faɗar gaskiyar ƙila sun saba da shi. To ita gaskiya in kai ka girmi mai faɗarta, ita kuma ta girme ka. Gaskiya sifar Allah ce, suna ne daga cikin sunayensa, kuma alkawarinsa ne sai ya ɗora ta akan ƙarya ko ba daɗe ko ba jima. Yana daga cikin cututtukan zuciya ya ƴan uwa cutar hasada. Menene alhasad? Alhasadu tamanni zawali ni'matil ghair. Ka rinka fatan abu da wane ya samu ya rasa, ko da kai ma ba za ka samu ba, ko ba za ka samu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce ya ce haƙiƙa cutar al'ummomin da suka gabace ku ta suɗaɗo ta shigo cikin ku.
Kuma ita ce mai askewa, amma ba mai aske gashi ba fa, mai aske addini. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce hasada. A wani hadisi ya ce iyyakum wal hasad, a hirɗinku da hasada, fa innal hasada ta'kulu al hasanat kama ya'kulu an-nar al hatab. A hirɗinku da hasada, dan hasada tana dawowa ta cinye kyawawan aikin mutum yadda ka san makamashi wuta ruwa take, abin da makamashi yake cin wuta. Da haka ya ƴan uwa mu sani, duk wata ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya wa ne, ɗayan biyu ne: ko dai ya san ya cancanci ya masa, ko kuma ya yi masa ne don ya jarraba shi, wanda a cikin jarraba shin kai ma akwai taka jarrabawar. Domin da zarar ka ji cewa dan me wane ya zama wani, dan me wane ya samu kaza, dan me wane ya fi ni da kaza, ko ka shiga babin hasada. Yanzu ba wai da wane kake faɗa fa, da Allah kake faɗa. Yanzu kai kana ganin Allah ya yi abin da bai dace ba, kaza ne ya dace ba kaza ba. To kaga wannan kuma baya daga cikin ladabi a ce wai kai zaka gaya wa Allah abin da zai yi. Yanzu ka gwada ɗanka da ka haifa ya isa ya ce ma ga abin da za ka yi, ballantana kai ubangijin da ya halicce ka. To da haka ya ƴan uwa mu sani cewa hasada cuta ce daga cikin cututtukan zuciya. An tambayi Hasanul Basari, a ya hasudul mu'min, mumini yakan yi hasada? Sai Hasanul Basari ya ce ma an saka ikhwata Yusuf, mamakin kai mai tambayar da kamanta da ƴan uwan Annabi Yusuf. Wani yana ganin shi kullum a sahun gaba yake a sallah, wani yana ganin kila ma shine liman, wani yana ganin kila shine ma malami akan teburi yana karantarwa, yayi tsammanin ba zai hasada ba. Muminai ma suna hasada. Ƴan uwan Annabi Yusuf akwai malaman da suka ce annabawa ne. Duk ayar da ta ce wal asbat a Qur'ani, qul amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat. Asbat ɗin nan duk malaman tafsiri sun ce ‘yan uwan Annabi Yusuf ne, ‘ya'yan Annabi Yaqub su 12. Cewa wa ma unzila alaihim yana nuna su ma annabawa ne jumlatan. Duk da wasu malamai suna ganin a'a, ana nufin abin da aka saukar wa wani kaso na cikinsu kamar Yusuf. To amma dai ma a cikin malamai akwai wanda ma har fa sun kai su ce da ‘ya'yan Annabi Yaqubu annabawa ne. To amma duk da haka ka kalli abin da suka yi wa ɗan uwansu Yusuf, me ya jawo? Hasada. Kuma babansu Yaqub ya faɗa masa wannan, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaytana lil insani aduwwun mubin. To da haka hasada tana daga cikin cututtukan zuciya, kuma mumini yana iya yi. To in kwa mumini na iya yi, ina kuma ga wanda ma bai kai mumini ba? Shi yasa kullun yana daga cikin addu'o'i na ƙwarai ga wanda mutum zai rinƙa wa kansa shine ya rinƙa roƙon Allah ya tsarkake masa zuciyarsa, ya kare shi daga hasada ga kowa. Kai wa kowa fatan alkhairi kamar yadda kake yi wa kanka. Yana daga cikin cututtukan zuciya cutar sha'awa. Cutar sha'awa, idan na ce cutar sha'awa, duk ɗan adam yana da sha'awa. Zuyina linnasi hubbu shahawat minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara, har izuwa ƙarshen aya. To amma idan aka ce sha'awa ta zama ta cuta, shine abin da bai kamata ma ya motsa sha'awarka ba, kai yana motsa sha'awarka. Yanzu kila mutum ne ɗan kasuwa ko mai kanti, mace za ta zo kawai ta ce ba ni sabulu, kalmar ba ni sabulu kawai sai ta sa shiga. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce da mata, ko da a ce suna da ɗabi'ar rangwada, wanda ɗabi'ar rangwada ɗabi'a ce ta mace, in mace ma ta zama ba ta da ita abin a aibata mata ne. To amma a lokacin da Allah subhanahu wataala ya halatta wa mace ta yi mu'amala da wani namijin da ba nata ba, sai ya ce to ta san maganar da za ta faɗa, ko da mai ɗabi'ar rangwada ce, to in ta zo magana da mijin da ba nata ba, ta tsaya ta yi magana sak, ta tsayar da muryarta sak. Ubangiji ya ɗauko lissafi daga babban gida da manyan mata, ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytun fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Malaman tafsiri sukan fassara fi qalbihi maradun ay maradu shahawa, mai larura ta cutar sha'awa a zuciya. Shine sai kaga mutum ya girma shekaru da yawa, ya kamata a ce yayi sallama da duniya ta ɓangaren wannan, amma ka samu babban mutum ya dawo yana bin yara 'yan ƙanana. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mutum uku Allah ba zai kalle su ba kallo na rahama, ba zai musu magana ba magana ta rahama, ba zai tsarkake su daga zunubansu ba, kuma azaba mai raɗaɗi tana nan tana jiran su. Daga ciki akwai shaikhun zani, Mutumin da shekarunsa sun ja ya tafi, amma kuma yana da abin da Bahaushe yake cewa budurwar zuciya. To da haka yana daga cikin cututtukan zuciya cutar sha'awa. Da haka taka tsantsan da wannan. Dan adam yana da sha'awa, amma duk sha'awa tana da limit, tana da geji da iyakar da shari'a ta aje ta. Sha'awar ka in a cikin halal ne ba abin a aibanta maka ba ne, amma idan a cikin haram ne to ta zama sha'awar cuta, wannan kuma ya zama abin aibantawa a tattare da ɗan adam. Yana daga cikin cututtukan zuciya, ya ƴan uwa, shine cuta ta ganin ƙyashi. Ganin ƙyashi, ganin ƙyashi a Hausa yana kama da hasada, amma kuma suna da ɗan bambanci. Shi ganin ƙyashi shine ba ka so wane ya samu amma kai kana so ka samu. Shi ko hasada ba ka so wane ya samu ko kai ma ba za ka samu ba, duk a rasa, duk a rasa. To ita ma wannan cuta ce daga cikin cututtukan zuciya da Allah subhanahu wata'ala ya hana mu, domin shi kuma illar wannan shine yana sa ba za ka taɓa gode wa Allah ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, lirrijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabun was'alu Allah min fadlihi inna Allah kana bikulli shay'in alima. Ubangiji ya ce kada ku yi taɓa burin abin da wani yake da shi kuma ku samu, ba fa wai shi ya rasa ku samu ba, a'a, yana da shi kuma ku samu irin sa, ku yi haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito mana da abin fili a hadisi, ya ce la tanzuru ila man huwa fawqakum wanzuru ila man huwa dunakum ko asfala minkum a wata ruwayar, fa innahu ajdaru alla tazda'u ni'matallahi alaikum. Kada kullun ka rinka kallon wanda ya fi ka, domin matuƙar kana kallon wanda ya fi ka to ko shakka babu ba za ka gode wa Allah a ni'imomin da ya maka ba. Amma in ku kana kallon wanda ka fi, to kullum sai ka rinka gode wa Allah, ai kai ma in wani ya fi ka kai ma ka yi me, ka fi wani. Kuma haka daman duniya take, ba za ta taɓa zama daidai da daidai ba. To da haka cutar ƙyashi, ya aka yi wane ya samu kaza ni ma sai na samu, wannan galibi yana jawo mutane su yi ta gasa a cikin abin da bai kamata su yi gasa ba, su yi ta gaba a cikin abin da bai kamata su yi gaba ba. Wane ya canja mota, a madadin ka yi masa murna sai ka ji haushi. Wane ya gina gida sama da naka, a madadin ka yi masa murna sai ka ji haushi. Jin haushin ka baya sa ka samu. Kawai tayarwa da kanka hankali za ka yi, ka hana wa kanka kwanciyar hankali, ka kasa gode wa Allah, kuma kai ta bakin ciki akan abin da aikin banza ne. Shi ɗin da ya samu ba dabararsa ce ta bashi ba, Allah ne ya bashi. Yo wani zaka ga in dabara ce ka fi shi dabara, in iya hanyoyin nema ne ka fi shi sanin su, to amma haka Allah ya ga dama. Da haka irin wannan kyashin shine abin da mutanen Makka suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba wai ya rasa su samu ba, ya rasa ba wai ya rasa su rasa ba, ya rasa su wani daga cikin su ya samu. Wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Suka ce me yasa Allah da zai turo zai saukar da wannan Qur'anin bai zaɓi wani daga cikin mutane ya bashi ba a cikin manyan garuruwan mu kamar a Makka da Ta'if, sai ya zaɓi Muhammadu maraya, ba ɗan kowa ba, ba ɗan sarauta ba, ba kaza ba, ba kaza ba. Sai Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik, tambaye su, su suke raba arzikin Allah ne ko shi yake da iko ya raba kayansa? Sai Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu muka kasa musu ma yadda za su rayu a duniya. Ka zama kaza ba zaɓin ka ba ne, Allah ya kai ka. Da ka wayi gari ka ganka a kasuwa, ba a kai ka jami'ar Bayero ba, an aje ka can da alli, ba dabarar ka bace, ba iyawarka bace. Da ka wayi gari ka ganka a kasuwar ma a Kurmi, baka tafi Singa ba, ka ganka a Ƙofar Wambai, baka tafi Sabon Gari ba, ba dabarar ka bace. Wani zaka ga iya yunƙurinsa ya je waje kaza, amma wallahi kaddararsa bata kai shi waje ba, ba zai je ba. Sai ai ta attempting, abin yana rushewa, ai ta attempting. Wani zaka ga yana da ɗan uwa a Abuja, kila ɗan uwan nan nasa a ma'aikata kaza shine mai lasi, in ya ce a ba da aiki kowa ma ana bayarwa, amma shi ya kai takaddun, ya kai takaddun, a ce sun bata, sake turo su, ya sake tura, sun bata, turo, ya sake tura, da haka ai marta. Sai wata rana ya zo kuna hira a falon sai ce kai wani, amma ba yadda ban ba. To kaddara ce bata kai ka ba, kuma ba za ka ba. Ko kai kake rubutawa a ɗauka, billahi lazi ba za ka rubuta a ɗauke ka ba saboda kaddara.
Da haka mu muna yin abin da muke iyawa ne, amma Allah ya gama rubuta komai akan abin da zai faru. Kar mu rinka bata wa kanmu lokaci akan abubuwan da mun san ba mu da iko akan su, Allah ke da iko akan su. Ubangiji ya ce wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sikhriyan wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Mun ɗaukaka shashin ku ne akan shashi dan wasu kila su waɗansu ba'a ko su waɗansu izgili ko su wasu kallon hadarin kaji, amma dai su sani jin kan Ubangiji ya fi duk wani abu da ake tarawa a rayuwar duniya. Yana daga cikin cututtukan zuciya, ya ƴan uwa, shine rashin fahimta. Abin da ya kamata ka fahimta amma ba za ka fahimta ba. Abin da ya kamata ka gane amma ba za ka gane ba. Abin da ya kamata ka ɗauke shi da sauƙi amma ka kasa ɗaukarsa da sauƙi. Wannan ba ƙaramar cuta ba ce daga cikin cututtukan zuciya, amma galibin kafirai sun fi yin ta, sai kuma masu yawan ayyukan sabo, masu yawan ayyukan sabo. Ubangiji ya ce wa laqad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. A wata ayar ya ce sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila dhalika bi annahum kadhabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Rashin imani ga Allah yana sa mai wayo ya zama daƙiƙi, ya zama bigidaje, ya kasa ganewa, kuma yakan sa tension kaɗan na rayuwa in ya same shi, abin da ya same ka kai sakamakon musulmi ninkin ba ninkinsa ka kwana lafiya, amma shi rabin rabinsa in ya same shi, rabin rabin wanda ya same ka in ya same shi ba zai iya kwana lafiya ba. Kun san me yasa? Saboda zuciya ba ta da kyakkyawar alaƙa da Allah. Ba kuma abin da yake wanke wannan daudar zuciya ya tsabtace ta ya sada ta da Allah subhanahu wata'ala sama da imani, sai kuma kiyaye zikirin Ubangiji, kama daga sallah, karatun Alkur'ani, zikirin safiya, zikirin yamma. To waɗannan suna sa dukkan wata damuwa ta duniya, dukkan wani abu da ya zo a duƙunƙune, sai kaga Allah subhanahu wata'ala ya fayyace maka shi, ya ganar da kai shi, to sannan kuma ya sauƙaƙa maka shi. Kamar yadda ya ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. In dai za ku kiyaye dokokin Allah, to shi kuma Allah zai sa muku wata na'ura a zuciya, ita ce furqan, allati tufarriquna biha bainal haqqi wal batil, wanda duk wani abu da aka cunkuso maka aka nado maka shi, sai Allah ya waye maka da kai. Bari in ba ku misali wanda da yawa daga cikin 'yan kasuwa sun san irin wannan. Da yawa daga cikin 'yan kasuwa zaka samu mutum an shiryo masa wata kitimurmura ta fi wannan, an tsallake gada 99 sai an zo cikon ta 100. Wani kawai a rana sai Allah ya hana shi bacci, zuciyar ta ƙi kwanciya, saboda yana da kyakkyawar alaƙa da Allah ta imani, kyakkyawar alaƙa da Allah ta zikiri, kyakkyawar alaƙa da Allah ta kaza. Wallahi kawai sai gari ya waye ka zo ka ce kai, ni dai harkar nan ban yarda da ita ba. Awa ɗaya za ka zame kuɗinka, awa ɗaya 1000 za su rufta. Me yasa? Saboda kana da kyakkyawar alaƙa da Allah. Wayanka ba shine zai fitar da kai daga irin wannan haɗarin ba. Domin saninmu ne mafi yawancin 'yan damfara duk wani wayo da kake takama da shi suna da shi, ɗoriya akan wanda kake da shi suke da nasu. To amma Allah Maɗaukakin sarki kaɗai shi yake ganar da kai abubuwa cikin al'amura na rayuwa, sai ka ga Allah yana tsallakar da kai daga cikin muggan haɗura da waɗansu suka fada. Sai wani ya zo yana mamakin ya aka yi wane ya fita, ya aka yi wane ya fita. To haka nan idan muka dawo babin asara, da yawa za ka ga mutane sun samu kuɗi da yawa, an yi shekara 20 ana samun riba, shekara 10 ana cin gararuma, ana cin abin nan zahama, amma shekara ɗaya Allah zai jarrabe ka. Amma a wannan shekarar da ka game da jarabawa, in ba a yi wasa ba, shekara hawan jininka kenan. Shekara kaza duk shekara sai ya ci riban miliyan 100 ko miliyan 200 ko kaza, amma shekarar nan kaɗai sai Allah ya gwada shi, sai aka hana shi riban miliyan 100, sai kuma aka raga cikin nasa sai aka kwashe 50. Amma a shekarar shi kenan lissafinsa ya wargaje. Haba haba ɗan adam. Bahaushe ya hikima ya ce da hannun da ya irga riba shi yake irga me asara. To.
Amma me yasa ba mu shirya karɓa asarar ba? Saboda zuciyarmu ce take da rauni sakamakon rashin kyakkyawar alaƙa da Allah, alaƙa ta imani, alaƙa ta tunawa da Allah. Za ka ga wani mutum an ba shi duk abin da yake buƙata a duniya, amma wallahi da zai samu kwanciyar hankalin da kake ciki, zai iya fita daga duk abin da yake da shi na duniya don ya samu nutsuwarka. To menene abin da ya bambanta tsakaninka da shi ta fuskar nutsuwa? Shine alaƙa da Allah kawai. Da yawan mutane sun ɗauka cewa samun kuɗi shine huce haushin rayuwa, samun mulki shine huce haushin rayuwa. Wani tsohon kwamishina a jihar nan ya taɓa bani labari tun lokacin Bata, Bata wanda mun san Bata ko roundabout ɗin nan na Bata yana daga cikin roundabout masu go-slow a Kano. To wata rana an ɗauko wani gwamna a irin su biliyan ɗin nan ta gwamnoni wacce suke shiga rububi su ɓuya. Wallahi an zo roundabout ɗin nan kawai sai wani gwamna ya ga wani talaka a kwance a tsakiyar roundabout ɗin nan tsakar rana yana sharar bacci. Sai ya taɓa wannan kwamishinan, sai ya nuna masa, ya ce, "Wannan mutumin duk wannan garani yake bacci, mu ga mu a gidan gwamnati a cikin AC ba a ɗauke wuta." A da fa, sama da shekara 20 nake baku labarin wannan gwamnan, ba ne yanzu ba ne, wallahi shekara 20 baya. Ya aka wannan mutumin ya samu bacci? Shi a wannan lokacin wani lokaci baya iya bacci a Kano, sai ya tafi Kaduna, sai ya tafi Abuja. A gidan gwamnati a tsutsula ma allurai, amma da baccin ya kama shi lu allura ta sake shi tiryan gandan zai watsake. Amma ga talaka ba kuma ga kuɗi a gida, ga su a waje, abinci sai irin wanda yake so, kaza kaza kaza. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata, in ban manta ba Sufyanu Sauri, yake cewa, ya ce muna da wata nutsuwa a zuciyarmu, wallahi da masu mulki sun san da ita kuma sun san za su iya kwatatta da ƙarfin takobi, wallahi sai sun yaƙe mu. Aka ce, "Ala gafata malam, wace nutsuwa ce kuke da ita haka bayan wani lokaci kana kwana baka ci ba, ga rigar ka tsumma, ga kaza?" Yace ita ce natsuwar yadda da Allah da imani da shi da kwanciyar hankali. Ka shiga gidanka ba ka da kuɗi a banki, ba ka da shi a bankaɗe, kuma kai baccin kalami lafiya, ba wanda ya tsaya ma a rai, baka damu da kowa ba. Wanda ya samu ruwansa, wanda ya rasa ruwansa, kai ta kanka kake. Wannan ita ce tsantsar rayuwa. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana zaune a masallaci, sai ya ce da sahabbai, "Yadkhulu alaikum rajulun min ahli aljanna." Wani mutum zai shigo, dan aljanna ne. Shi mutumin bai ji ba, ya shigo ya zauna. Abdullahi dan Amr dan As yana wajen. Washe gari a irin wannan lokaci ana zaune a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya sake nanata ya ce, "Yadkhulu alaikum rajulun min ahli aljanna." Wani mutum dan aljanna zai shigo. Sai aka ga wannan mutumin na jiya ya sake shigowa. Washe gari manzo Allah a irin wannan lokacin ya sake cewa dan aljanna zai shigo, sai aka ga wannan mutumin ya shigo. To Abdullahi dan Amr dan As ya ce, "To wannan abun akwai bayani, sai na bi diddigin na gano me ya faru, me sirrin." Bayan an tashi an watse, sai ya bi wannan mutumin gida, sai ya ce masa, "Dan Allah bawan Allah, ina so ka dan bani masauki in dan kwana a wajenka, mun dan samu saɓani ne da mahaifina, idan ya huce zan koma gida." Sai ya ce, "Ba laifi, zo ka kwana." Shi ko ya je masa leƙen asiri ne ya ga ibadarsa, shin da daddare baya bacci ne sallah yake? Shin da rana kullum azumi yake? Shin yaya yake? A ce annabi ya baka aljanna sau uku, ai ka san wannan ba abun wasa ba ne. Abdullahi dan Amr dan As ya ce ya bani wajen kwana, muna kwance da shi. In dare yayi sai in ki bacci in ga yaya rayuwarsa take da daddare, shin zai ki bacci ya tashi ya ta sallah? Sai in ga idan ya tashi sallah, sallar da yake mata wata fita sa. Haka ne masa har sau uku. Da rana sai in lura in ga yaya azumin sa, sai in ga yana cin abinci, na ma fi shi yawan azumi, na ma fi shi yawan azumi. To a rana na uku shine sai Abdullahi dan Amr dan As ya ce masa, "Bawan Allah, a gaskiya in gaya maka, ba saɓani muka samu da mahaifina ba. Sau uku ne annabi yana cewa ɗan aljanna zai shigo, sai in ga kai ka shigo. Dan Allah ka gaya mun wace ɗabi'a kake da ita ka samu wannan daraja." Yayi tunani, yayi tunani, sai ce, "To sallah ta da yadda ka gani haka nake, ba ragi ba daɗi. Azumi na normal yadda ka gani, ba ragi ba daɗi. Kuma mu'amala ta da mutane kullum haka, ba ragi ba daɗi." Yace, "Amma na san ina da wani abu ɗaya, ban taɓa kwana da daddare na wayi gari da haushin wani musulmi a zuciyata ba." Abdullahi dan Amr dan As ya kalle shi ya ce, "To da wannan kafi da yawa daga cikin mu, da yawa daga cikin mu." Kaga annabawa Saboda sanin kima da darajar tsarkin zuciya, Annabi Ibrahim, uban annabawa, cikin abin da yake wa Allah magiya da shi shine: Allah, kada ka kunyatar da ni ranar da zaka tashi bayanka, ranar da dukiya da 'ya'ya ba za ta yi amfani ba sai wanda ya zo maka da lafiyayyar zuciya, salamatu sadar. Wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ya Ubangiji, kada ka kunyata ni ranar da zaka tashi bayinka, ranar da dukiya da 'ya'ya ba za ta yi amfani ba sai wanda ya zo maka da tsarkakakkiyar, wankakakkiyar zuciya. Da ka zuciya ta kuɓuta daga shirka, zuciya ta kuɓuta daga bid'a, ta kuɓuta daga hasada, ta kuɓuta daga kyashi, ta kuɓuta daga munafurci, ta kuɓuta daga girman kai, ta kuɓuta daga dukkanin mummunan fata ga musulmi, ta samu cikakken imani, tawadu'u, fatan alheri ga kanka, ga kowa. To wannan shine zaman lafiyarka. Amma wallahi da yawan mutane za su je wa Allah lahira da yawan salloli, amma wallahi za su sha mamaki. Da yawan mutane za su je wa Allah da yawan azumi, amma za su sha mamaki. Da yawan mutane za su je wa Allah da yawan sadaka, yawan ibadar hajji, yawan ƙiyamun laili, yawan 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 ayyukan alkhairi, amma matuƙar ba a je da zuciya wartsakakkiya, kubutacciya ba, to fa akwai matsala. Da haka ya ƴan uwa, lallai mu yi ƙoƙari mu san waɗannan cututtukan zuciya da suke da matakai level level, kuma da suke da magunguna wanda Ƙur'ani ya ambata, wanda duk wani abu da aka ce kaza cutar zuciya ce, to kishiyarta shine waraka. Girman kai cutar zuciya ce, to kenan me kishiyar girman kai? Sauƙin kai, rashin wulaƙanta kowa. Duk wani ɗan adam da ka sani a duniya yana da amfani, kuma yana da ranarsa, kuma yana da ƙimar da Allah ya masa. Yo, ba dan talaka ba, ta yaya mai kuɗi zai kima? Inda duk duniya Allah masu kuɗi wanda zai iya. To a lokacin yaya za a yi a san cewa ma kana da kuɗi in kowa mai kuɗi ne? Ai ba a sanin mai kuɗi sai inda ba. To ashe bai kamata kenan mai kuɗi ya raina talaka ba. Ai ba dan ni ba da babu kai. Kuma ka gane kai kanka Alhaji wane da kake da kuɗi kake hura hanci, kake wulaƙanta talakawa dan kana da wadata. Idan Allah ya janye talakawan ya bakka ka rayu kai kaɗai, ba za ka ji daɗin kuɗin ba. Na sha buga wannan misalin. Yanzu manya-manyan shaddoji da muke sawa aska, da ba talakawan da suke wanki da guga, wallahi ba za mu sa ba. Wallahi ka kalli wani sarki ko ka kalli wani Alhaji ka ce wannan askar taka in ta yi datti ka wanke kayanka, rana ɗaya ka ce wanke rigarsa, ba zai sake sata ba, sai ta yi shekara bai maimaita ba. To amma saboda Allah ya aje maka talaka stand by, shi bai da rigar, amma Allah Allah yake ma ta yi datti a jikinka ka cire ya wanke. To ina zancen ka wulaƙanta shi? Yanzu katotan gida da ka kirɓa, kai katotuwar soakaway ka cika ta da kashi kai da iyalanka, da za a ce kai za ka ebe, billahi lazi ba za ka sake soakaway ba. Tarihin da za a koma ya dai ka tafi daji ka haƙa rami ka binne, ciki lafiya baka lafiya ko. To da haka Allah ya aje mu a mataki mataki na rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce inna Allah auha ilayya an tawada'u. Allah ya yi mun wahayi ya ce in gaya muku ku yi wa junanku tawaru'u, hatta la yafkhara ahadun ala ahad wa la yabghi ahadun ala ahad. Kada wani ya wani alfahari, kada wani ya zalunci wani. Da haka Allah subhanahu wataala ya bambanta mu ne dan rayuwa ta tafi daidai. Da haka kada mu wulaƙanta junanmu, kowa yana da amfaninsa, kowa yana da ranarsa. Jahili yana da ranarsa, domin da ba jahili ba za a san malami ba. In kowa malami ne, to wa zai buɗe makaranta, wa zai karantar? Ashe kenan jahili yana da rana. Bahaushe ya ce ba dan mai koyo ba ai da gwani ya ƙare. To haka nan talaka yana da ranarsa, ba dan talaka ba da ba mai mulki. In ba talakawan wa za ka mulka? Babu. To sannan kuma wata hikima ta Allah, dan yau wane yana talaka, ba fa an rubuta kenan har ƙarshen rayuwarsa da talauci zai rayu ba. Sau da dama talaka a 2021 shine kuma zai zama mai kuɗi a 2023. Yanzu da za a waiwaye adon tafiya, attajiran da suke a yau a 2000 ba su ne attajirai ba. Wani a 2000 wallahi abincin bakinsa gagararsa yake, amma a yau Allah ya bashi kuɗin da shi kansa bai san iyakarsu ba. To kaga in haka ne, meye naka wulaƙanta mutum a yau wanda gobe baka san makomarsa ba? Kuma Ana ritaya a kuɗi ai, ba a yi? Masu kuɗin da a 2000 suke masu kuɗi, a yau da yawansu ba su da kuɗin. Allah ya karɓe, ya canja. Wannan duk yana nuna mana mu bi rayuwa a sannu, mu zauna da juna lafiya, mu ba wa Allah subhanahu wata'ala haƙƙinsa na kaɗaita shi da bauta, mu tsarkake zukatanmu daga dukkanin shirka da dukkanin tsoron wanda bai cancanta a tsorace shi ba in ba Allah ba. Domin yana daga cikin cututtukan zuciya tsoron wanda bai kamata ka tsorace shi ba, domin akwai alkhawf wanda yake khawfu shari'a, akwai kuma khawfu tabi'a. Akwai tsoro wanda kowa na iya yin sa, har annabawa, amma akwai tsoron da in ka ji zuciyarka tana irin sa, to ka kamu da cutar zuci ta tsoro, ta ragwanci da lalaci. Dole ne kai ƙoƙari ka raba ta da shi. Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana Annabi Musa ya ji tsoro, amma bai zarge shi da wannan tsoron ba. Ya gaya mana Ibrahim ya ji tsoro, bai zarge shi da wannan tsoron ba, amma kuma a lokaci guda ya zo ya ce mana kar mi tsoro. Kaga wannan ya nuna akwai tsoron da ba laifi ba ne, akwai kuma tsoron da yake laifi ne. Baƙi sun zo Annabi Ibrahim bai san su ba, an gane ko? Su ne baƙin mala'iku, ya kawo musu abinci ba su ci ba. Kala inna minkum wajilun, ya ce ni fa ina tsorace da ku. Qalu la tawjal, suka ce kar ka tsorata. Qala salamun qaumun munkarun, ya ce na amsa muku sallama, amma fa ni ban saki jiki da ku ba fa, ban san ku ba, ban waye ku ba. Kaga wannan tsoro ne na ɗabi'a. Annabi Musa an jefa igiya a gabansa ta zama maciji, ta fasa kai, ya ranta a guje. Ubangiji ya ce da shi la takhafu inni la yakhafu ladayya al-mursalun, kar ka tsorata, manzanni a gabana ba sa tsoro. Ma'ana sai da Allah ya sa masa dakiya. Falamma ra'a hibalahum wa isiyahum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha fa idza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf. Yanzu kana zaune ne sai wani jeho ta dukunkulalliyar bakar safa, sai ka zabura, sai ce haba alkarama kalla, ya kuma zaka tsorata? A wannan ba laifi ba ne ba. Annabi Musa ya ji tsoro. Bahaushe ya ce duk wanda maciji ya sare shi, in ya ga bakar takarda ko leda sai ya shiga taitayinsa. To amma wani ya zo ya ce maka ka gani kuma ka tsorata, ka je ka kasa bacci, wai wani ya ce mun zan gani. To so kake ce maka makaho ne kai? Ai daman zaka gani. In ya ce za ka gani, ka ce kai ma za ka gani. Shine Allah ya ce wala tahinu fi ibtiga'il qaumi in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun fala takhshawhum wakhshawni fala takhafuhum wa khafuni. To wannan irin tsoro na ibada. Wani ya ce maka yi sallan mu gani, to ai ya ce mun ne sallar zan gani. Ah, to ba za ka gani ba? Wa ya cancanta ma ya gani in ba mai sallah ba? Amma ka ga alheri. To da haka ya ƴan uwa, wannan ma yana daga cikin cututtukan zuciya, cuta ta lusaranci, ta lalaci, ta tsoron abin da bai kamata a tsorace shi ba in ba Allah ba, domin wannan tana shiga babin ibada. To da haka dai cututtukan zuciya ya ƴan uwa suna da yawa. Akwai cutar rano, shine mutum ya kai zuciyarsa ta yi daudar da ba za ta taɓa wankuwa ba, wadda Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Bari dai tabbas zukatansu sun riga sun dafe sakamakon munanan ayyukansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda Imam Ahmad ya fitar, ya ce asalin zuciya da Allah ya yi ta, yayi ta ne faratas kamar atafa, kamar auduga, faratas haka Allah ya zukatan bayi. To duk lokacin da mutum yayi sabo sai a ɗauko baƙar tawada sai a ɗiga masa a zuciyarsa. Amma idan ya tuba sai a wanke, sai zuciyar ta koma fara. Amma idan bai tuba ba ya sake saban, sai a sake ɗauko baƙar tawada sai a ɗiga, ana ɗigawa, ana ɗigawa, sai a wayi gari zuciyar ta zama baƙa ƙirin. To in ta zama baƙa ƙirin ɗin bai daina saban ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a kifa ta, sai ta zama kamar kwalba ce tana kallon ƙasa a madadin ta kalli sama. To idan kwalba tana kallon ƙasa a madadin ta kalli sama, in an je ɗiban ruwa da ita za a ɗeba? In an sa ta a famfo, ruwan in ya zo zai shiga ko zai gangare? To manzo Allah ya ce idan zuciya ta kai haka Allah ya kifa ta, duk lokacin da alheri ya sauko daga sama sai dai ya dake ta ya gangare, ba zai shiga ba. To idan zuciya ta kai irin haka, shine mai zuciyar kowa ya ga abu kaza daidai ne, amma shi sai kaga ya bauɗe. Yanzu irin abubuwan da da yawa zaka ga mutane suna fama da su.
Abubuwa na ruɗin zamani, abubuwan da farare ne tas ga wanda ya san Allah, ya san addinin Allah. Da an ce kaza, kai ka san yadda yake. Amma sai kaga mutum wai hannu ma yake ma a gaya masa wai kaza ma dalili ne ko kaza ba dalili ba ne. Larabawa sun yi hikima, suka ce wa laysa yasbutu fil azhani shay'un idza ihtaja an-naharu ila dalili. In dai wai rana a tsakiyar wuni sai an kafa maka hujja zaka yadda rana ce, to ba abin da zaka yadda da shi a duniya, ƙarya kake yi. Yanzu har sai an ce maka kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, a cikin zukatan bayi Allah ya sanya wata na'ura mai wa'azi. Ko ba a karanta maka aya ba, ba a karanta maka hadisi ba, akwai abin da kai da kanka ya kamata ka gane daidai, ka gane ba daidai ba. Wata rana Nawas bin Sam'an ya zo yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya zo zai tambayi annabi, tun kan yayi tambayar sai annabi ya sha kansa, sai ce ji ita tas'alu anil birri, na san me ka zo tambaya, zuwa kai ka tambayi nagarta, me aikin ƙwarai, me abin da ba na ƙwarai ba. Sai manzo Allah ya ce istabti qalbaka, tambayi zuciyarka. Ita kanta zuciya a asalin halittar da Allah ya mata tana iya bambance tsakanin gaskiya da ƙarya. Shi yasa mai waƙa ya ce kowa gyara ya sani, haka kowa bata ya sani. Manzo Allah sai ba mu formula wanda ko ba mu nemi fatawa a wajen malamai ba, ko ba mu san aya ba, ba mu san hadisi ba, zuciya kadai ta isa ta saita mu in dai lafiyayye zuciya ce. Sai ce albirru matma'anna ilaihi alqalb. Duk aikin kirki shine wanda zuciya ta natsu ta gamsu da shi. Ma'ana duk abin da kai nagari, wallahi ko ba a ja ma aya ba, ba a ja maka hadisi ba, zaka ji hankalinka ya natsu, zuciyarka ta kwanta. Amma duk inda ka je kai wani aikin banza, ko an ce maka daidai ne, kai ko malami ne yayi ba daidai ba aka yi mai kabbara, wallahi a zuciyarsa ya san ƙarya yake. Ballantana ɗan siyasa ya zage-zage a teburin siyasa, a yi masa kirari irin na siyasa na ƙarya, a ce gireda maliya katafila, ya san ƙarya yake, wallahi ba gireda ba ne shi. Manzo Allah ya ce wal ithmu, shi aikin sabo, ma haka fi nafsika. A wata ruwayar ma haka fi nafsi wa taraddada fi sadar. Shi aikin sabo abin da zuciya ta ki kwanciya da shi, rai ya so su a kansa. Kuma manzo Allah ya ce wa in aftaka nasu wa aftauk. Wannan ita ce ka'ida, ko da mutane sun tambaye ka fatawa, ko da kuma kai ma za ka yi musu fatawa, to wannan ita ce ka'idar da ba ta canjawa. A wani hadisin na Imam Bukhari wanda zan tike da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min kalamin nubuwatil ula, na daga cikin maganganun annabawan farko wajen taƙaice zance in za su yi wa mutane wa'azi, sukan ce da mutum iza lam tastahi fasna ma ita. Duk abin da baka jin kunya wajen aiwatar da shi, ko in baka ji kunya ba ta gamuwa da Allah da fuskar 'yan adam, to yi duk abin da kake so. Da haka ya 'yan uwa, hakika Bahaushe ya yi hikima da ya ce ido ba mudu ba, amma ya san kima. Da haka cututtukan zukata da muke faɗa ko da muka faɗi wasu daga cikinsu a cikin wannan takaitacciyar lacca, ba wai muna tsarkake kanmu akan cewa ba mu da su ba ne ba. Kowa yana iya kamuwa da su, kowa yana iya samun kansa a cikinsu. Amma shi amfanin wa'azi, da wanda ya yi da wanda aka yi wa, duk gyara kayanka ne. Yanzu a cikin maganganun da nake gaya muku, akwai maganganun da na san nawa ne, ni suka shafa. Akwai maganganun da ɗaya daga cikinmu kowa ya san inda aka taɓa nasa. Wata rana wani mutum ana wa'azi, sai aka gan shi yana ja da baya, yana ja da baya, yana ja da baya. Can kawai sai ya zari takalminsa ya tafi. Bayan an tashi daga wajen wa'azi, sai abokinsa ya same shi ya ce haka ne wani da na ganka a gaba gaba gaban kyamara, kuma na ga kana ta ja har ya ce ai malamin nan inda an ci gaba zai nuna ni. Saboda duk abin da ake faɗa shi ya ji kawai kamar shi ake taɓa. To ba wai malamin ya san ka ba ne, amma Allah in yana so ya tsayar da hujja, shi kansa malamin sai Allah ya matsa bakinsa ya faɗa, abin ya shafe shi kuma ya shafi kowa. Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima wa lahadainahum siratan mustaqima. Allah ya sa mu dace. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizanin hasana, Allah ya amfanar da mu abin da muka ji, Allah ya gyara zukatanmu. Ban ga tambayoyi ba, alamar kenan babu tambayoyi da za mu yi, kuma dama mun ci awa 1 da wajen minti 40, minti 20 da wani abu. Saboda hakan na ganin Muna da sanarwa guda biyu. A madadin 'yan kwamitin masallaci zan yi roko kan cewa insha Allah muna fatan wannan masallaci ya rinka gabatar da irin waɗannan muhadarorin. Mun gabatar da ɗaya kafin azumi, ko cikin azumi ne, kafin azumi, sannan kuma ga ɗaya mun gabatar yanzu. Ya zamanto kowane watakila bayan wata 2 insha Allah wannan masallaci na Umar Ibn al-Khattab, a ba zai yi ba, a ba dai sati 2, saboda malaman suna da karatuttuka da yawa. Kafin ka iya ribato malami guda ɗaya yanzu, yadda za ka fusgo malam Lawan ya zo yi maka wannan lecture abu ne mai wahala. Wataƙila inda son samu ne waɗansu ce kullum a zo a yi, to amma ba haka tarbiyyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbai ba. Kana ya takhawwaluna bil mau'iza, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa, yana dan bamu wato dan sarara, sannan kuma yi mana wa'azi. Saboda haka ina ganin dai wata biyu biyu ɗin, sannan kuma da lokacin munasaba. Lokacin munasaba kar ya shiga cikin tsarin timetable ɗin. Wannan ina ba da shawara ne, ba wai ina yanke ba ne. A lokacin munasaba shine misali kamar za a shiga azumi, ko ga layya za a yi misali, ko waɗansu ga lokacin aikin hajji misali, za a iya gayyatar malami ya yi bayani akan waɗansu abubuwa makamanta haka. A masallaci zai fara waɗansu karatuttukan wanda na tabbatar an riga an sanar da wannan, amma ina ganin ɗaya daga cikin wanda za mu ba za a fara Riyadu Salihin nan. Wannan fatan a sanar kuma a kwadatar da mutane Riyadu Salihin. Zan fara kafin wani ya samu karɓa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Allah ya gafata malam ya yi magana akan za a yi karatun Riyadus Salihin. Littafin Riyadus Salihin wato littafi ne wanda waɗannan abubuwan duk da muka faɗa don su aka rubuta littafin. Imamun Nawawi ya ɗauko dukkanin abubuwan da suka shafi cututtukan zuciya ne da magungunansu. Da haka idan mutum ya karanta Riyadus Salihin, ana kyauta zaton dukkan irin waɗannan matsaloli, in dai zai yi aiki da abin da ya karanta, insha Allahu zai warke. Za a koyar da kai sanin ita cutar da kuma maganinta a take. Za a koyar da kai cutar hasada, a gaya maka ita da illolinta, girman kai illolinsa. To sannan a lokaci guda kuma za a yi babin tawaru'u, babin tuba, babin kyauta, babin kyautatawa da ire-iren waɗannan, babin mu'amala. Da aka ya uwa, kada a bar ku a baya a wannan. Sannan Riyadu Salihina da kuke gani littafi ne da Allah subhanahu wata'ala ya masa albarka. Wallahi littafi ne ƙarami ta fuskar girman jiki, amma kuma duk abin da ɗan adam yake buƙata na mu'amalar yau da kullum akwai shi a cikinsa. Wanda idan kuka bibi yadda malamai suka karantar da shi, za ku ga komai da komai. Me yasa mutane suke son littafin? Saboda ana taɓa rayuwarsu ta yau da kullum, rayuwarsu ta yau da kullum, maganar mafarki, maganar kasuwanci, maganar kaza, maganar kaza, komai akwai a cikin Riyadus Salihin. To da haka Allah subhanahu wata'ala yau malamin albarka, da haka ya tara masa wannan ilimi a cikin wannan ɗan ƙaramin littafi. Ina faɗakar da 'yan uwana ɗaliban ilimi akan cewa kada su yi sakaci a basu a baya, musamman waɗanda suke kewaye da wannan zagagi, wannan unguwa. Ranar duk da aka ce za a karantar da wannan littafi ranar Lahadi ce, to da haka ya kamata a ce ɗan uwa a samu ka siyi littafin, ka zo da shi, ana karatun tare da kai, kuma kana ɗauka kana komawa gida kana da ɗabita. Musamman iyaye mata, a isar da saƙon zuwa gare su. Cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake canja rayuwarsu da karatu, musamman na abubuwan da Imamun Nawawi ya ambata a cikin littafin Riyadus Salihin, wallahi akwai iyaye mata, wanda kuma kun sani cewa kusan kaso 75 na rayuwa a hannunsu yake. Su suke saita tunanin mai gida, kuma in suka so su suke wargaza shi. Su suke saita tunanin yara, kuma in ba su saitu ba tunanin yaran ba zai saitu ba. Da haka ya kamata a yi ƙoƙari a isar musu da wannan karantarwa. Lokacin da ka zo ka ji karatu, ka yi rikodin ko aka yi rikodin, to ka yi ƙoƙari a ce mataka ita mata ji wani abin ku tattauna. Ni ba zan iya sanin adadi na mutanen da suka kira ni, mace da miji, Akan littafin Riyadu Salihina ba. Wani abun ya faru ne, takaddama tsakanin mata da miji, kuma sai biyo karatu kamar an san ya faru. Wallahi akwai manyan attajirai a garin nan da suka kira ni, suka zaunar da ni da iyalansu sakamakon jin karatun Riyadus Salihin. Daman malam, muna da matsala kaza, sai muka ji kayi magana a karatu. To da haka dai wannan littafi littafi ne wanda Allah ya masa albarka, ya kamata mu karance shi kuma mu ma mu karantar da shi ga al'umma. Duk yadda baka zo an yi karatu da kai ba, kai ma ba za ka iya zamowa jakadan da za ka isar da wannan karatun ba. Wanda karatu, duk yadda muke ganin social media ta kai yinda ta kai, Allah ya mana albarka da ita, amma wallahi har yanzu muna buƙatar jakadu na karatu, jakadu na karatu, mutanen da za su ji su jiyar. Akwai mutanen da da yawa suna karantar da wannan littafin a garuruwa da yawa. To da haka kuma rayuwar mutane ta canja da yawa a sanadiyar haka. Da haka mu ma mu zamo cikin ire-iren waɗannan wanda Allah zai yi amfani da mu wajen sadar da wannan alkhairi. Na san insha Allahu dukkanin sauran bayanai za su biyo wajen ahalinsa. Malam malamin hadisi ne wanda insha Allahu za a samu abu a wajen ma'abutansa. Da haka muƙaddima da za a yi da sharar fage wajen gudanar da karatun, na san insha Allahu ɗaliban ilimi za su amfana da ita da kuma dukkanin abin da zai biyo baya. Allah ya ba mu ikon amfana. Shi kuma malam, Allah maɗaukin sarki ya masa jagora, ya ƙara masa lafiya da tsawon rayuwa wajen mu ci gaba da amfana da rayuwarsu.
Ina ganin da a nan, bayan godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda shi ya cancanci dukkan godiya, kuma muna godiya ga malam da Allah subhanahu wata'ala ya bashi dama har ya zo ya gabatar mana da wannan lacca, kuma duk waɗanda suka halarci wannan taron, Allah ya saka muku da alkhairi. Ɗaya daga cikin abubuwan da ya faranta min rai shine da aka ce a kashe waya tun kafin a fara lacca, kuma ina jin har aka yi laccar nan ni dai ban ji ba, sai dai ko kunne na ne bai ji ba. Allah ya saka muku da alkhairi gaba ɗaya. Allah kuma ya sa mu lada baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya tara mu a cikin ladan gaba ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya inganta rayuwarmu, ya inganta rayuwar iyalanmu, ya sanya albarka a rayuwarmu, ya sanya albarka a dukiyoyinmu. Za mu yi kiran sallah, daga nan mu tada sallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.